إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Jiya mun karanto wato ƙarshen suratul muminina, wato afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bi fa innama hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun wa qur rabbi ighfir warham anta khairur rahimin. To wannan ayoyi suna da falala ƙwarai da gaske, tun daga a fasintum wa annama khalaqnakum abasan, to suna da falala ƙwarai da gaske. An karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'ud shi ya ga mutum aljanu sun bige shi, irin a ce ya kama aljanu sun bige shi, to sai ya zo kunnan shi wanda aljanu suka buge shi, sai ya faɗi wani abu, sai mutumin ya tashi, sai ya warke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam masa, me ka gaya ma, me ka karanta masa? Sai ce na karanta masa a fasintumu annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, zuwa ƙarshen sura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haka ne. Kila kuma annabi ya ga haka dan ya tabbatarwa, dan ba zai wannan ban ba daga annabi ya ji ba, ko haka Allah ya kinsa masa. Sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa, law anna rajulan muqina, da cewa mutum arifi wanda ya yaƙini da Allah, wanda ya yaƙini da Allah, qara'aha ala jabalin, zai karanta wa dutse, lazala, da dutsen ya tashi daga inda yake ya koma wani waje. Shi dama wato asrarai irin waɗannan yadda da Allah ne da imani, tunda akwai hadisin hadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi salloli na daren Juma'a raka'a hudun nan da kuma addu'ar suna nan. Sayyidina Ali Allah ya girma fuskansa yake cewa ban maimaita Juma'a kaman uku ba sai da ya zama duk abin da na ji sai na haddace. Ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam mu'minu wa rabbul ka'abati, wallahi mu'mini ne. Ma'ana imanin da ya imani da abun ga Allah ya tabbatar da abin. Yanzu ikon Allah, idan kana duba kundayen tsofaffi sai ga wayansu asararan duk karyayyu ne, bare hatimai, aufaƙo ya wayansu duk ba su iya aufaƙo ba galibi, ko ɗin ma muya aka karke ba su iya aufaƙon nan ba, wajen hatiman na sai ga duka. Amma imani ya sa jibiyan da suka dinga aiki da abun. Mu kuma yanzu gashi an iya abun an kuma, amma rashin imani irin nasu sai ga abun kuma baya yin aiki duk gaba ki da. To imani kusan shine komai ma ciki, shine komai, shi suke cewa imani, shi ake cewa gaskiya duk gaba ki da. An ce shine shehin mutum, komai girman shehi in ba gaskiya to ba za ka amfani ba, in kuma da gaskiya komai rauninsa kuma shikenan sai ka amfanu duk gaba ki da. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da mutum mai yaƙini muqinan, mutum mai yaƙini zai karanta wannan a fasintumu annama khalaqnakum abasan ɗin nan haƙi zuwa ƙarshe ga dutse dan ya tashi, wallahi zai tashi daga wajen. To ina kuma abin da ba dutse, kaga dai abin mamaki ne dai a ce dutse ya tashi daga inda yake yayi abu. To wannan kenan. Kuma an rawaito daga, to kuma gashi ga sahabi ma yayi tasarrufi da ita. Yanzu Abdullahi bin Mas'ud ya karanta wa mai cutar aljanu kuma gashi ya tashi. To mutum ya yi yaƙini ya irin wannan, ma'ana za a yi tasarrufi da ta kowane irin hanya duk baki ɗaya. To saboda tauhidi ne ba na wasa ba, abu ne babba. To kuma an rawaito dai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa farkon suran nan da ƙarshenta daga taska al'arshi aka ɗauko ta. Suto ne na al'arshi wanda ake ɓoye gwalagwalan abubuwa. To farkon suran nan har zuwa ulaika humul warisun Allazina yarithuna al-firdausa. To haƙi zuwa nan wajen aya 10 kenan. To daga taska al'arshi aka dawo da kuma a fahasintumu annama khalaqnakum abathan wa anna ikon Allah. Sai ga wata surar Allah ya buɗe da abubuwa masu girma, ya wata sura ya rufe da su, wata sura Allah ya buɗe da abubuwa masu girma. Duk komai na Qur'ani mai girma ne, amma kuma haka ya zo daga annabi wayansu abubuwan. Yanzu surar Tabara ana cewa farkonta shine girmanta, saboda kirarin da ta wa Allah ta ba sirrinta yana cikin wayannan ayoyi na farko ɗin nan. Surar Yasin kuma ana cewa sirrinta yana cikin wayannan ayoyi na ƙarshe ɗin nan duk gaba gida. To kuma ga to duk surar ma sirri ne, Tabaran da Yasin din haka kowanne. Yanzu wannan kuma gashi farkonta da ƙarshenta duk gaba gida. Sirri ne daga taskokin al'arshi. Haka Bakara jiba ƙarshenta da kuma su Ayatar Kursi tsakiyarta da abubuwa. To haka aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya aiki a wani hadisin da aya uku ta farkon surar, sannan ya aiki da ƙarshen surar, ya aiki da ƙarshen surar, to da ya yi wa'azi da kuma aya huɗu ta ƙarshen surar, to wannan ya tsira. Duk wanda ya aiki da aya uku ta farko, ya aiki da aya huɗu ta ƙarshen sura, to wannan ya tsira. Galibi wani hadisin sai da wani hadisin ake gane shi. To kuma aka karɓa, Sayyidina Umar ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya sauka min ayoyi 10 a cikin wannan sura. Duk wanda ya tsaya da su, ma'ana duk wanda ya aiki da wannan ayoyi 10 na farkon wannan sura, to dan aljanna ne. Duk wanda ya aiki da waɗannan ayoyi guda 10 na farkon sura, shine dai qad aflahal mu'minun har zuwa allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. To in ka duba ga ayoyi ne guda 10, ayoyi ne guda 10. To duk wanda ya aiki da su, diya qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, ko wallazina hum anil lagawi mu'ridun, wallazina hum wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ittaqa wara'a dhalika fa ulaika humul aadun wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warisun allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Aya 10 kenan. To duk wanda yayi aiki da waɗannan abubuwa da duk an fassara su, wannan ya tsira. To kuma sai can ƙarshen ta a fasitun wa annama khalaqnakum abathan har zuwa sura. To magani ce, sirri ne ƙwarai da gaske. Mu musulmi ba mu da komai sai Qur'anin nan, shine komanmu, duniyarmu da lahirarmu, shine takamanmu, shine madogaranmu, shine komai. To duk ko ba a faɗi amfanin abu ba, wayan suka rauna irin wayannan maganganu, ko ba a faɗe su ba ma, ai Qur'ani da duk amfani da shi da imani ne. Kowace aya ma an kai imani ita za ta yi ma tasarrufi. To bare ko mun gode Allah aka faɗo, bare ma a ce hadisi ne, bare kuma a ce aikin sahabbai ne yadda suka to sai mu ƙoƙari mu dan kwatanta imani irin nasu dan abin ya faru. To ga dai wani fa'ida ga dukkan mu musulmi. A fasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Wa ta'ala Allahu al-malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. To wannan magani ne ƙwarai da gaske. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النور مدنية وهي 62 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعليم بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan suratun nuri ce, sura haske, sura haske gaba ɗaya, ko hasken nan da kuka sani, saboda an yi magana haske a cikinta. Allahu nuru samawati wal ard, an yi magana haske a cikinta. To a Madina ta sauka, ko aya ce 62 ko 64. To mu madaniyatun menene? Yawwa, kaga ruwayar 62, akwai wanda kuma suka tafi 64. Ila ko wani waje da mu mun yi ayoyi a wajen, to su kuma ba su yi ayoyi a wajen ba. To dukkan ta madaniya ce. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ƙul rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi yana cewa, la taskunu nisa'akumul gurafa, kar ku zaunar da matayenku, ma'ana matanku ko ‘ya'yanku ko matanku, kar ku zaunar da su bene, bene ko rumfu ɗakuna manya dai maɗaukaka, ko camba irin ta kotu da ake cewa, inda alƙali zai ɗan keɓe da mai shari'a ya yi magana da shi, ko kawali su ɗakin da 'yan fim za su shiga su ɗan shirya abubuwa sannan su fito, ko ofis ko shagon siyasa inda dai santa a ce sun buɗe santa a wani waje. To wannan duk ana ce musu gurafu, duk ana ce musu gurafu. To wannan hadisi ya zo, to kan ku ajiye mata a wannan gurafu. Ɗaya kenan. Wala tu'allimuhunna alkitabata, kar ku sake ku koya musu rubutu, su iya rubutu, kar ku sake ku koya musu rubutu. Wa allimuhunna algazala, ku koya musu kaɗi kawai, kaɗi kawai. Wa suratan nuri, da surar nuri, ko fatiha ko ma me ka a koya musu, sai dai suratun nuri. Matsalan ko da suratun nuri yanzu ka a sa su a ɗaki maɗaukaki sama ko ofis ko duk abin da gurafu ya abu bene, ko a ce bene, ka kuma a sanar da su rubutu. In mutum bai iya rubutu ba, galibi bai iya karatu ba ma, mana kar su yi karatu ma kenan. To ko su yi, kan kuma san komai yanzu a cikin Qur'ani ɗin sai suratul nuri. To li'annaha, domin ita suratul nuri tu'allimul afafa, tana koya kamewa. To ita kuma ce abin da ya dace a koya mata kenan kamewa, har namijin ma. To wannan hadisi Suyuɗi ya fitar da shi a nasa hanyar daga Abdullahi bin Mas'ud. Shi ma Suyuɗi ya fitar da shi a Jami'u Sagir, ga shi nan. Kanzul Ummal shi ma ya fitar da shi. To Ahlus Sunna suna da hanya biyu ta wannan hadisi, rarrauna da ingantacciya. Hakim ya ce wannan hadisin a duk sharaɗin Bukhari da Muslim su ya cika, ingantacce, amma ba su fitar da shi ba. To wannan kenan. Sai shi a suma wannan hadisin sun fitar da shi da gangariyar ruwayoyinsu na sharifai zuwa Sayyidina Ali, manzo Allah ya faɗa. Kuma sun fitar da shi su ma da ruwayoyinsu duk rarrauna ne, sun ƙi wannan ruwayoyi. Haka ikon Allah. Amma ya ishi wannan hadisi cewa duk waɗannan jama'u guda biyu manya na musulunci, wanda in wannan ya rawaito wancan, wancan sai ya ƙi ya ɓata, in wancan ya rawaito wancan, wancan sai ya ƙi ya ɓata, amma dukkansu sun haɗu akan wannan hadisi ta wani hanyar ingantacce ne, ta wani hanyar raunana ne, amma dukkansu sun gudu sun yi amfani da shi. Amma dukkan musulmi ba sun ce wannan hadisi sai dai kawai a karanta shi ko dan ibada ko dan kaza kaza, a wannan hadisi kam Saboda ayoyi da yawa sun ba su yarda da wannan magana ba, saboda hadisai da yawa sun soke wannan magana. Saboda me? Saboda ayoyi da yawa Allah ya ce ai karatu. In ai karatu kuma dole ai rubutu duk baki ɗaya. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama ya sa akwai wata mata ta Ansaru ta iya yin addu'a na rashin lafiya na kaza, ya ce ta koya wa Hafsatu ya Sayyidina Umar matarsa sallallahu alaihi wasallama, da ta koya wa Sayyida Hafsatu ruqiyya din, ta kuma koya wa Sayyida Hafsatu wannan. Haka kuma yanzu ga wani abu har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa da sun ka kawo dalilai da yawa. Sannan kuma tun daga wannan lokacin har gobe malamai ma sun fi sa 'ya'yansu mata ma su karatu. Kowane malami namiji za a ga yarsa ta iya karatu, ta iya rubutu. Kuma suka ce hatta ma irin wannan ilimi na zamani wanda za a je jami'o'i wanda zai a sani da yau komai ilimin ka in dai baka da irin wa'annan kwalaye a hannu kuma ba za a kula da to har wannan ma duk matan za su je duk gabaki ɗaya. To haka duk malamai suka tafi akan wannan hadisi, al'umma ta tafi sun ka kawo hujjoji, sun ka kawo kaza kaza. Ikon Allah, hadisi dai ta wani wajen ingantacce ne, ta wani wajen akwai magana rarrauna ne, kuma dukkan waɗannan jama'u guda biyu sun yarda da shi, amma kuma ban da aiki da shi. To ta nan dai za ka gane cewa abin da musulmi suka karɓa kuma suka ga wayansu kuma suka ce a wanda manzo Allah ba ya faɗa akan umarni ne yanke ba, a'a yana ba da shawara ne. Wannan dai duk kaga ba zai yiwu ba, yana ba da shawara. Wayansu kuma suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi yana nufin wacce ba kamammiya ba. To kuma sai ga ikon Allah, ba fa duk mata ba, akwai mata na Allah kuma masu ofis ɗin, waɗanda suke cikin ofis ɗin ko suke cikin shagunan kasuwancin ko suke cikin wajen siyasa ɗin ko suke cikin kaza kaza, akwai na Allah kamammu wanda ko suke camba ɗin ko suke santa ɗin ko suke gurafin dai ko suke bene. Galibi yanzu duk wanda ya aure ma ƙoƙari ma yake sa amaryar a benen ai duk gaba ki ɗaya ko. To kuma za ka hana ta hange hangen taga ne? Kuma ka duba ya ga za ka hanga. To kuma yanzu mace ta keɓe ko za a tattauna saboda keɓewa ko na kotun ko na siyasan ko na aikin ko na waye, kai kaɗai da ita a cikin ofis, kuma kai ne yanzu mai nema, kai ne rarrauna, kai ne ka zo don Allah a ɗauke ka aiki, ko kai ne kaza kaza. To haka wannan sai dai kiyayewar Allah, ba fa wai ana yi ba, wai dai sai ga hadisin gaskiya ne kuma kaza kaza. To kuma yanzu in ta iya rubutu, ta iya kaza kaza, shikenan, ta iya wasiƙa, ta iya message, ta iya kaza kaza, ta iya danne dannen kwamfuta, kuma me ka isa? To wannan zamani sai dai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sa su kan hanyar Allah, ka dogara ga Allah, ka dan uba ko miji ya ɗan yi ƙoƙari dai kuma ya kau da idansa ga wani abu. Sai na Ali ya ce kai kishi ya ɗauke ku kuje kuma matsayin tuhuma. A'a, kai uba ka ɗan da yaron, ka ɗan fuskantar da shi wani abun, kuma dai ka ɗan kau da kai ma ka nuna ma baka ma sani ba. To sai ku zauna lafiya, in ba haka ba sai kun yi baran baran da shi duk gaba ki ɗaya. Haka iyali, haka dai ka faɗa ɗin, ka koyar, ka kaza kaza, wani abun kuma ka ɗauke kai, kai ta addu'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya gyara ma. Amma wannan hadisi haka ike, amma kuma ba a aiki, malamai ba su yi aiki da shi ba kwata-kwata. Kowa ma, al'umma ma, ai yau in kana so ma a ce ma gidahumi ma ka sha zagi yau ka fito ka ce kar 'ya'ya mata su karatu, ai Majalisar Ɗinkin Duniya ma yanzu za ta taso da kaza bayan ta ɗinkin musulmin ma duk baki ɗaya. To kaga, to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman ya ba wa musulmi ƙofa, abin da musulmi duk suka taru suka ga mai kyau ne, to shikenan su je su ta yi, mai kyau ne. In suka ga kaza, to wannan dai kan mutum ya ji haka.
Ya takura wa 'ya'yansa mata, ya ce ba za su yi karatun ba, ba za su yi abu ba. To abin mamaki ma yanzu a ce ka yadda 'ya'yanka mata ma ka ce ba ka karanta da su komai a Qur'ani ba sai Suratul Nur. Wato abin sai a hankula ƙwarai da gaske. To wannan kenan. Qala fi bidayati surati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a farkon wannan sura na hannunka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a farkon wannan sura, wato abin da bai faɗa a shauran farkon surori ba, a farkon surori ba wannan sura. Qala ma shay'an, qala bidayati surati, qala fi bidayati surati, Ubangiji ya faɗa a farkon wannan sura shay'an abu ma qala hu fi ayyi suwari, abin da bai faɗa a cikin kowanne surori ba. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Ubangiji ya ce suratu nanzalnaha wa faradnaha. Suratu, wannan sura ce, anzalnaha, da muka saukar da ita, wa faradnaha, muka kuma faranta wajabta aiki da abin da yake cikinta, muka wajabta ta. Yanzu surar wajibi ce gaba ɗayanta. Malamai suka ce ma'anar muka faranta surar, muka faranta hukunce-hukuncen da yake cikin. Yanzu duk hukunce-hukuncen da yake cikin wannan sura wajibi ne. Akwai haddi, haddidduka, akwai kamewa, akwai abu. To muka faranta aiki da abin da yake cikinta. Sai Allah ta wa anzalna fiha ayatun bayyinatu, muka kuma saukar, mun saukar a cikinta. Suratul anzalnaha, sura ce da muka saukar da ita kuma muka faranta aiki da ita, muka kuma saukar a cikinta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ayatun, ayoyi, wadihatun, mabayyana, mabayyanan shiryawa, wadihatun dalalati, mabayyanan shiryawa, ala wahadaniyatina, a bisa kaɗai takan. Wato aya ce farkonta hukunce-hukuncen shari'a ne, ƙarshenta kuma tauhidi ne. Shi sa duk Allah ya zo da anzalna anzalna, saboda in abu ɗaya ne wancan ya isa, saboda farkonta shari'a ne, ƙarshenta tauhidi ne. Dama haka yake, idan ka hau shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bi shari'ar manzon Allah sallallahu, sai ta kai ka ma'arifa, sai ta kai ka arshu. Shar'u, shin mai ruwa da ra da an baki, shar'u shari'a, idan ka juya shi sai ya baka arshu. Raɗin nan da shar'u shari'a ko to juya ta, sai an bakin ta da farko, raɗin ta da tsakiya, shi mai ruwa tana, sai ta baka arshu, al'arshi. In ka hau shari'ar manzon Allah, tsani ne da ake shiga hadaran Allah da shi. Da haka duk wanda bai hau shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai isa hadaran Allah ba, ƙarya yake. Sai ya hau shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka je abin da ka ɗanɗano, abin da ka sani, hikima da ladabi da koyi da wanda ya kama shari'ar, ka kuma dawowa kan tsanin nan dai ka zauna, kuma ka kuma dawowa kan shari'ar manzo Allah ɗin nan, shi abin da sufaye suke cewa baƙa'i. Kaka ce ka zauna a can kawai, kai da ka ji daɗi ka zo hadara, ina za ka je ka koma wani abubuwa? To da baka hau wannan tsarin ba, ina za ka wancan? Kuma yanzu mugunta kenan, yanzu ka ki dawowa, tsanin ya lalace, ko wani da bai hau tsanin ba ma, kai a inda kake sai ya ƙi abin ya komai, ka toshe wa mutane hanya Allah, ka toshe mutane hanya Allah. Ma'ana idan ka wa man balagal maqsuda falyas'a shakira, duk wanda ya isa ƙarshe to ya kuma dawo ya aiki kuma yana mai godiyan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan surar gaba ɗaya duk ta haɗa wannan. To sura ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faranta hukunce hukuncen cikinta, sannan kuma ya saukar da ayoyi a sarari waɗanda suke nuni zuwa kaɗaitakar Allah Tabaraka wa ta'ala da ikonsa, la'allakum tazakkaruna, ko ku kuwa wa azantu. Hazihi suratu, wannan sura ce da anzala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya saukar da ita, wa faradaha, ya faranta aiki da ita, wa anzala fiha, ko kuma saukar a cikinta ayoyi mabayyana, mabayyanan Wato shiryarwa ko mu a bisa kaɗaitakan Allah, ko ma ya ai ko ma wa'azantu da abin da yake cikinta. To.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
To ga farko daga cikin hukunce-hukuncen da Allah ya faranta a cikinta ga guda ɗaya. Azzaniyatu mazinaciya mace, wazani da mazinaci namiji, ghairul muhsinina waɗanda ba katangantattu ba, ma'ana waɗanda ba su yi aure ba. Li'annal muhsinina, domin wanda muhassin, domin wanda suka yi aka tahsin, aka katangance su, yurjamani bis sunnati, ana jefe su da sunna, da sunna ake jefe su. Arrajumu jifa na wanda ya aure a jefe shi har mutuwa, laisa fi kitabillahi, babu shi a cikin littafin Allah. Inna ma sabata bis sunnati, ya tabbata ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ayatan, wa'yansu maganganu sun zo da aya ce tuqra'u da ake karanta ta, fa nusikat, sai aka shafe ta, aka soke ta. Nusikat tilawatuha, aka soke karantawa, wa baqiya hukumuha, hukuncin ta ya tabbata. Hamma Umaru, sai na Umar ya yi nufi yauman wata rana an yaktuba, ya rubuta ta fi akirul mushaf a ƙarshen Qur'ani. Laulal khawfu, ba dan tsoro min an azida, sai na Umar ya ce ba dan ina jin tsoro kan in ƙara wa littafin Allah ba, lakatabtu rajam, wallahi da na rubuta ayar jifa fi akirul mushaf a ƙarshen Qur'ani. Makafata an yatiya zamanu, abin da nake jin tsoro kan wani zamani ya zo, ya ƙulun nasu, mutane su ce mara ainihin rajama, ba mu ga jifa ba fi kitabillahi a littafin Allah. Wa innar rajama, jifa fi kitabillahi a littafin Allah, kunna na qara'uhu, da muna karanta shi, wa na'malu bihi, muna aiki da shi. Farajamar rasul, manzo Allah ya yi jifa, ya jefe mazinaci. Wa rajama Abubakar, Abubakar ma ya jefe. Wa rajamtu ana, ni ma Umar na jefe. Arrajimu haqqun, jifa gaskiya ne, sabitun tabbatacce ne, fi kitabillahi a littafin Allah ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama. Wa kanat ayatul rajmi, ita aya jifan gata, ashaiku tsoho namiji, ma'ana wanda ya aure, wa shaikhatu da tsohuwa mace, idza zana in suka yi zina, farjumuhuma, ku jefe su albatta ta har mutuwa, ku jefe su kawai. To wannan shine. To kaga yanzu aka tafi akan wannan, to azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wannan ana nufin wanda ba su yi aure ba. To haka wannan karatu ya zo. Mun gode Allah, yanzu ma ga magana a ciki, jifa dai babu a Qur'ani. Ka karanta dai tun daga Bakara har Nasi babu. To tun daga wannan loga kuma abin da Sayyidina Umar ya faɗa cewa ba dan yana jin tsoro ka a ce ya ƙara a littafin Allah ba, da ya rubuta ta, da ya rubuta ta. To wannan shine abin da ake kai, abin da aka sani, shi ma abin da ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, sai na Abubakar yayi, shi yayi, kuma haka abu ya taho. To Ibn Abdul Barr ya ce wannan shine hukunci kuma shine tabbatacce, akan haka ake tafi a kai. Amma ba za a kula, inji Ibn Abdul Barr, ba za a kula da kawarijawa ba waɗanda suka fita daga haɗin kan musulmi, haka musulmi duk suka haɗa kai su ko suka burtse. Mu kuma galibi yanzu an ce kawarijawa wanda suka fita daga mazhabobin nan guda huɗu galibi a yanzu, wanda suka fita da mazhabobin nan guda huɗu, abin da suka ɗauka baya ciki. To mazhabobi kam lalle guda huɗu wayannan su ne mashhurai da ake aiki, amma akwai mazhabobi da yawa kuma na Ahlus sunnatin ma wanda ba hudun nan ba ne. Kowanne, hatta Buhari nan ma littafin mazhaba ce mai zaman kanta, mazhabar Sauri, mazhabar kaza kaza, duk Kashiful Ilbas ya kawo wa'yansu daga cikin sunayen mazhaba. To amma kuma galibi waɗannan mazhabobi duk sun ƙare, sai malikanci ɗin nan da shafi'anci ɗin nan da hanafiyanci ɗin nan da hambalanci. To sai kuma shauran su kuma Shauran jama'u na musulunci kamar Shi'a ko ga su ma suna da mazhabobin su kala kala, Zaidiya, wane ne, Ibabiyya, ga su ma da yawa, da 11, 12 ɗin nan, Isna Ashariya ɗin nan, duk su ma suna da mazhabobi da yawa. To amma an kai su ce kawariji wanda ya fita daga mazhabar ga abin da Ahlus Sunnati suka tafi, shi kuma ya bar wannan. To Ibn Abdul Barr ya ce haka ake kai, amma ba za a kula da maganar kawarijawa da suka ce su ba jifa a wajensu ba, ba za a kula da maganar mu'tazilawa da suka ce su ba jifa a wajensu ba. Kaga ga wata jama'a kuma guda biyu, komai dai lalace ko ita kuma ga ta ce ba jifa a ciki. To haka ake tafe, haka ake tafe, haka ake tafe har wannan zamani kuma, har wannan zamani kuma da ilimi ya yawa, littattafai suka yawa, ra'ayi, yancin ra'ayi ya yawa, abubuwa da yawa dai suka yi yawa. To wannan lokaci ma tun daga wajen 1972, tun daga wajen 1972 malamai suka fara tsalle, suka fara fito da wannan maganganu na da na zancen rashin jifa ɗin nan, tun daga nan. To kuma tun daga nan fa kuma har ake kai. To kuma ya dace da zamani, Allah shine zamani, ya dace da zamani. Yau mu turawa ne suke mallakan mu, duk da sun ba mu yanci na je ka yi ka, ba mu muke mallaka su ba. Yau hukunce-hukunce duka na tsari ne ga su, ba na wannan ba ne. Kuma tunda za mu zo karatun, an tafi ba wanda zai yi wannan jifa ɗin nan, ya kashe mazinaci ɗin nan, ba wanda zai yi sai babban sarki, sultan, babban sarki, to shine zai yi wannan. To yau babban sarki kam ba wannan hukunci a hannunsa, yana hannun gwamnati, ita ma kuma tsara mata akai duk gaba ɗaya. To shikenan, daga nan malamai suka ce to shikenan ya faɗi, tunda dai shi mutum ba a yarda ya kashe kansa da kansa ba. Dan baka samu sarki wanda zai yi ma jiha ba, kai kuma ka je ka ɗau dutse ka jajjefa kanka, ko ka zo ka tara wata jama'a ka ce ku jefe ni, yanzu yanzu duk gwamnati ta kakkama su, ta ce 'yan ta'adda ne ta kashe su, kaga ya faɗi. Wannan kenan. Wayansu kuma suka ce faɗuwar sama rahama Allah ce, saboda irin wannan zamani idan aka ce za a jefe mazinata, ai kusan ɗaya cikin ukun jama'a duk za a kashe su. Irin wannan rudi, irin wannan kaza kaza, irin wayancan hanyoyi da aka dan bayan na taranza a gudu wanda an tattoshe su duk gabaki ɗaya, karatun da ya gabata, da kuma irin wayannan kayan rudi. Don aka ce za a jefe mazinaci, ai shikenan za a kashe mutane da yawa. To kuma Allah shi ya san halittarsa, Allah shi ya halitta, shi ya komai. Shaidar zina ɗin nan da a ce an kama mutum da wannan abu da za a kashe ɗin nan, abu ne mai wuya, kai ba zai taɓa yiwuwa ba ma. Dole sai mutum hudun nan sun ga mutumin nan, ba wai dan sun ga ɗaya akan ɗaya su ce sun ga an yi zina ba, a'a, sai sun ga azzakarin a cikin farji. In ɗaya ce na gan shi a waje kafin ya shiga, duk sai an musu bulala 80-80. Duk ƙarya ne. Sai dai a ce ko a sa kyamara, kuma ita shugaban shari'a bai yarda da wannan ba, wala su jasa su da jasu shi kenan, shi kuma da kaza kaza ba. Ba yanda za wa'annan shari'a ma'ana ta sa wa'annan abubuwa, wannan sharaɗai guda huɗu su tabbata. In dai ba mutum kan titi ya fito a ce ya zina ɗin nan ba, to shine zai iya samu wani. Amma a ce mutum huɗu kowa ya tabbatar wani maganarsa ba ta saba ba, ya ce na ga namijin akan mace, wannan duk ba hujja ba ne. Me to me aka yi? Me aka yi? Faɗawa ya akan ta kasani ko kuwa kaza kaza. To wannan kenan. Sannan kuma ga maganganu ce ga kuma hanya da shari'a ta baya cewa shari'a ba wai nufin ta ma a kakkashe mutanen ba, in zai iya yi ma ku ture ma haddin ma da wa'yansu shubuhohi, wa'yansu hanya. Wallahi na zaci mata ta ce, dan mata na ta saba kwanciya a wajen, ko kuma wallahi na zaci kaza ne, kaza kaza, a dan ture ne abun Da wani haddi kaza, shari'a dai ta yi wannan. To wannan haka ake ciki. To tun daga wajen 72 ɗin nan, kuma an kan lura 70, tun daga 1950 kusan, sannan ne duk irin waɗannan jami'o'i, sannan ne ilimi dai na wayewa na zamani na a bincike sanadi abu, daga nan ne da ya bunƙasa. Jami'o'i manya kamar jami'a babba ta Azahar din da kaza. To kuma tun daga nan kuma su suka yi mana, tun daga nan aka soma cewa fiqihu sunna. Ai kamar da fiqihu da ake yi ma'ana kamar ba na sunna ba ne, kamar fiqihu sunna ma'ana a dawo wa sunna. To daga nan dai malamai suka soma abubuwa. To kuma har zuwa yau ɗinmu da muke ciki, to rigima ta yi ƙarfi, ta yi ƙarshe tsakanin malamai akan hukuncin jifa, akan hukuncin jifa. Su malamai waɗanda suka tabbatar da akwai jifa sun tabbatar da shi da sokakkiyar aya, sokakkiya wadda ba ita. Sun tabbatar da shi da sokakkiyar aya kuma wadda ba ita, babu ita kwata. Ba za ka je ka buɗe Ƙur'ani tun daga Bakara har Nasi ka ganta ba, babu ita. Sai dai an soke karatunta, amma wai an bar hukuncinta. Kuma suka tabbatar da shi da hadisan da masu yi musu musu kuma na hannun hagu, opposite ɗinsu kuma wanda ba su yarda da shi ba, suka ba su amsa. Duk wannan hadisan masu rikici ne a karatu, masu rikici ne a hanya. Ko ingatattu ne ma a wajen wa'insu ba su soke Ƙur'ani ba, wa'innan ayoyi tabbatattu muhkamai na Ƙur'ani, bare kuma masu rikici ne. Haka dai masu abu suka, haka kowa ya dinga abu. Eh, mun ji ai babban abin da dalili, saboda Abu Huraira ya rawaito, saboda Abdullahi bin Abbas ya rawaito. Abu Huraira ko sai wajen shekara ta 7 ya zo, Abdullahi bin Abbas ko sai shekara ta 8 fatu Makata sannan ya zo. To kun ga ai gashi nan. Su kuma masu musu dalili suka ce kai, wannan duk ba hujja ba ce, kawai labari suka bayar, mursalin sahabi ne, su ma wajen wani suka ji. Da yawa sahabi yakan ba da abin da bai zo ba ma lokaci aka yi kaza kaza. Kyau da ya ce wajen wane na ji, amma kuma ai su masu hadisi sun ce an karɓi mursalin sahabi da kaza. Amma ayan li'ani wani ita ta daɗa tabbatar da wannan, ita ai bata faru ba ma sai kafin manzon Allah ya rasu da kaɗan, ita shekara ta wajen 10 kenan. Suka ce kuma Suratun Nurin ayan li'anin ta ƙara tabbatarwa. To suka ce to abi nasiku wal mansukh kuma wanda aka soke da alhamdulillah dama an tabbatar sokakkiya ce, sai dai a ce hukunci ne bai soku ba. To ayar nasiku in aka bi ta haka, sai na Ali, Allah ya girma fuskarsa, ya tambayi wani alkali, shi ne wai da kake yin hukunci, ka san nasiku da mansukh? Ka san aya sokakkiya da ayar da ta soke waccan? Ka san ayar da aka shafe hukuncinta da wanda ta zo ta shafe hukuncin nata, ka sani? Sai ce ban sani. Ya ce to ka halaka, za ka halakar da al'umma Annabi sallallahu alaihi, za ka yi hukunci kai baka san wacce ce ta zo ta shafe wacce ba, wacce ta ba. To dukan sun tafi, ta gaba ce take shafa ta baya, amma ta baya ba ta shafe ta gaba. To yanzu da ayoyin da suka kawo na zancen jifa ɗin da kaza da suka kafa hujja da shi, ayoyi ne ɗaya dai ta cikin Suratul Ahzab, ta cikin Suratul Ahzab: ya nisa annabi man yati minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhi'fayn wa kana zalika 'ala Allah yasira. Ya kuma tan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wacce ta zo da barna a sarari, Allah ya kiyaye, kamar zina, to za a ninka mata azaba ninki biyu, za a ninka mata azaba ninki biyu. Kuma wannan mai sauƙi ne a wajen Allah, shi waye matarsa a ciki? Duk bayinsa ne, sai ninka mata azaba. Ta nan suka kafa hukunci cewa duk in daraja ta fi yawa to hukuba ta fi yawa. Idan darajar ka ta fi girma, to azaba da za a yi ma ta zama ta fi girma.
Yanzu ɗa ya fi bawa girma. Kaga yanzu azabar bawa rabi ne, amma shi kuma ɗa cikamako cikakkiya. Yanzu in bulala ne azabar bawa, bulala za a yi masa 100, bulala 50. In ƙidda ce haida biyu, in abu ne, amma in ɗa ne bulala 100, bulala 100. To kuma tunda matan manzo Allah sallallahu Allah ya kiyaye su, matan mu ma da kowa ma Allah ya kiyaye, bare matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne ƙarshen girma, iyayenmu ne ga to su suka zo da abu, azabar su sai ta zama biyu. In suka zo da abu, azabar su sai ta zama biyu. To wannan ita ce ta Suratul Ahzabi. Sai ta cikin Suratul Nisa'i ɗaya, idan suka zo da alfasha ɗin, fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahumullahu, hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ɗayar idan suka yi zinan, to ku tsare su a cikin gida, a basu a ɗakin su har sai sun mutu, ko ku Allah ya ba su hanya, ko ku Allah ya ba su hanya. Ɗaya kenan. Ɗaya kuma, fa in uhsinna, fa iza uhsinna, fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-azab. Su bayin nan da aka ce in mutum bai samu halin auren 'ya'ya ba, to ya auri bayi mata, duk da dai shari'a ba ta so, saboda 'ya'yansa za su zama bayi muminai. To fa iza uhsinna, idan aka katange su, yanzu ka aure su ka tsare su kenan, kai kaɗai ne mijinsu. Fa ina tana bi fahishat, to in suka zo da zina, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Rabin abin da aka yi wa 'ya'ya katangantattu na azaba shi za a yi musu. To wannan kenan. Sai ayar tsoho namiji da tsohuwa mace, ma'ana wanda suke aure suka zina a jefe su duk gaba ɗaya. To su kuma waɗanda suka ce duk wannan ba hujja ba ne, duk wannan ba hujja ba ne ta sai Suratul Nuri, sai Suratul Nuri, azaniyatu wazani fajlidu, duka ne, mi'ata jalda. To sai Suratul Nuri, su waɗanda suka ba su Allah suka ce to yandai Suratul Ahzab ita ta fara sauka, ya nisa annabi ɗin nan, a wajen tartibin sauka, ba a tartibin rubuta a Qur'ani ba. Wannan tartibi na rubuta a Qur'ani ba tartibi ne na sauka ba. Wato dan haka yanzu in ka je kaga yana na Misra, kaga Qur'an da Sayyidina Ali ya rubuta, ba fa laifi aka ba, kuma fa haka muke har tashin kiyama. Ka a ce mun ce ba karatu ake faɗa yanda ake. Shi sai na Ali da ya tashi ya rubuta nasa Qur'ani, sai ya rubuta a tartibin sauka, a tartibin sauka. Yanzu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ita ce a farko, sannan su Mudaththir, sannan su kaza, sannan kaza, har zuwa kuma Suratul Tauba, Suratul Ma'ida ita ce sau ƙarshe. Dan haka manzo Allah ya ce duk abin da ta halatta ku halatta, duk abin da ta haramta ku haramta. Ita ce kamar ita ta soke bayan su aka sayi na Ali ya rubuta nasa. Har kuma akwai malamin da ya yi littafi sokakkun ayoyi da waɗanda suka soke su. Ya ce abu ne mai wuya, karatu ne mai wuya, amma kuma da za a san wannan karatu to shine babban hidima ga addini, shine babban malinta, mutum ya san wanne ne sokakke, wanne ne hukunci. Duk inda ga rikici kusan akan wannan ne, wanne ne sokakke, wanne ne abu. To wanda suke ba su amsa kuma a wannan suka ce to yanda Suratul Ahzabi a tartibin sauka ita ta fara sauka, sannan Suratul Nisa'i ta biyo baya, sannan Suratul Nuri a tartibin sauka ita ce ƙarshen wanda suka yi wannan hukunci. Sai ayoyin li'ani wanda kuma su ma alhamdulillah a Suratul Nurin suke, kusan a shekara ta 10 ma abin ya faru. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da littafin Allah, ya yi hukunci da Suratul Nurin akan wannan ake. To su wanda suka ba su wannan abu. To sai duk hadisai da suka kakkawo Dama su sun ce hadisin, a magana hadisin ma rikici ne, a karatun hadisin ma rikici ne, haka a sanadinsa. Yana daga cikin hadisan sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce ayar jifa rubutacciya ce da ayar shayar da nono ga babba sha wajen 10, kurɓa wajen 10. To wa'annan rubutattu ne. Akuya ce ta shiga bayan rasuwar manzo Allah, mun shagala da rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akuya ta shiga ta cinye wannan takarda a ɗaki na. Ma'ana ba soke ta aka yi ba, ba kaza, akuya ce ta cinye ta. In aka bi wannan hadisi, ma'ana yanzu duk sahabbai sun san wannan abu yana nan, sai dai ga ɗakin Annabi sallallahu alaihi, yana ɗakin ɗaya daga cikin matansa, kawo wallahi akuya ta shiga ta cinye. Irin wannan ya faru, mun karɓo wani abu mai girma a Maiduguri wajen Shehu mu Shehu Suwar radiyallahu ta'ala, muka zo da shi Kano cewa za a sake rubutu, za a sake rubutu a abu. Ai muna rubuta, mun fara rubuta shi a soro, muna zaune ko me ya kawo muka tashi, kafin mu da akuya ta cinye. Subhanallah. Allah ya sa sai da malam namu ya tura aka je wajen Shehu Adamu Katibi radiyallahu ta'ala anhu, shi ya sake rubuto abu. Shi Shehu Adamu Katibi, malam ya aika mata hadiya da komai, sannan Malam Adamu Katibi Allah ya rahamshe shi ya sake rubuto. Akuya ta cinye abu wannan sananne ne. Duk wanda ga ya karin wannan ba almajiri ne a gida da tumaki suke ta kaiwa su kawo ba. Wannan kuma komai girman abu, tunda abu ne da ba ɗan tashi za ka yi ɗan kaɗan kafin ka dawo sai dai ka zo ka ga akuya tana ta ƙasa, tana ta ƙasa. To wai haka ya faru. To wannan kenan. Wata ruwaya kuma a'a, soke ta akai. Sokewa ku an sani, ma nan sakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithla. Soke ta akai. Sai na Umar ya ce mun kasance muna karanta ta muna komai, amma aka soke ta. Ba dan ina tsoro ka a ce na ƙara wani abu a littafin Allah, wallahi da na rubuta ta dan ka. To masu ba da amsa suka ce to wai idan aya ce mai tabbatacciya, me yasa sai na Umar ya ce ina tsoro ka a ce ya ƙara wani abu a littafin Allah? Ba kan na tsoro ka a ce na dawo da mutane sokakken hukunci, na ƙara abu a littafin Allah. To me ka wannan magana na ƙara abu a littafin Allah? Ma'ana in dai ka ga mutane su ce ka ƙara abu a littafin, ma'ana ba shi a cikin littafin Allah kuma ka kawo. To wannan kenan. Wata ruwayar kuma su kansu su sahabban su suka ƙi yadda da wannan aya a wajen Annabi sallallahu alaihi, suka ce ya rasu, ya za a faɗi wannan aya bayan yanda jakai suke saduwa da kaza kaza, haka muke saduwa a wannan zamani, a ce wannan aya ta ai jefe kowa za a yi. Wata ruwaya shi annabin da kan sallallahu alaihi wasallama sai ce kai, ka ku rubuta. Mai rubutu ya zo a rubuta, manzo Allah ya ce ka ku rubuta, wannan aya ta yi zafi kaza da kaza. Wani ruwayar kaza, ma'ana shi kansa ruwayoyin abin da aka rawaito duk makiyan abin suna nan sun tace ruwa. Kan kana so ka ji kyakkyawa abu, samu wajen dan adawa ko sun tace maganganun da komai, duk sun ba da amsa. Suka ce to ita wannan aya da aka soke, ko ga ta aka ce an soke ta, wace za ta ce ta soke tabbatattu, ingantattu, tabbatattu kaza bare kaza. To su a wajen wa'inda suka ƙi wannan abu suka ce su ba jifa a cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi, ba jifa kwata-kwata. Ko da farko Annabi ya yi, to ya za ku da cewa Annabi sai ce i in ma an rawaito Annabi ya yi sallallahu alaihi kafin Suratul Nur ta sauka ne, amma da Suratul Nur ta sauka Annabi bai ƙara jifa ba bayan haka sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin Suratul Nur ta sauka suka ce a karanta ma labaran duk wanda annabin ya jefe. Ɗaya dai shi ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi zina, auzu billahi, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ɗauke kansa, ya kai da kansa wani waje, ƙin abun. Ya kuma dawowa inda Annabi ya kai fuskansa, ya kuma cewa na gaya ma ka tsaya min da hukuncin Allah, na yi zina. Annabi ya kuma sai da Annabi ya haka sau huɗu. Ai wannan ya isa kin abun.
Sai da annabi ya haka sau huɗu. Sannan mutumin ya ƙara cewa, ina gaya ma fa na yi zina, ka tsaya min da littafin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wai da Allah mutumin nan ko mahaukaci ne wannan mutum mahaukaci ne ko da hankalinsa. Wata ruwa kuma kai to Allah a shanshana mun bakinsa ko giya ya shawo, giya ya shawo kila ko ta nan wayan suka yi oho, to ba ta a nan mutum ya sha giya ya ba hukunci. Wasu wasu a tabbatar masa dan kar kowa ya sha giya ya zo ya abu ya ce ba hukunci, a tabbatar masa. Duka mahaukaci ne mutumin nan. In mahaukaci zai zo ya faɗi wannan ko kuwa tunda yanzu in dai abu shaida ne ba zai yiwu ba. To yanzu ka ya zo wannan mahaukaci ya zo ya yi kira, kai mahaukaci ne ba. Kaga yanzu yin ma da aka yi sai shi to ku je ku kashe shi. In yana aka je an fara kwaura ma dutse fa ya zura da gudu. Sai da ya zo Ukumainin, wani dutse ne can wajen Madina a hanyar Maka. Sannan wayan sahaban suka cimmar da gudu a wajen suka kashe shi. Manzo Allah ce dan me? Da ya gudu ku ƙyale shi ma. Dan me? Annabi ya dinga faɗa. Kuka sani ko wa'azi yake so a yi masa. Kila wani abu ya dan kusa, kila kuma wani kila dan wani abu ya gani ya dan ko sumbanta ya ko ya ji tsoro dai, yanzu bari ya dan soma jin zafin dutse. Bari ya soma jin zafin dutse ka, amma kun bi shi kun je kun kashe shi. Sai wannan mace ita ma da ta zo ta yi abu, ita ma annabi ya ƙi abin duk baki ɗaya. To wannan kenan da suka kawo zancen wannan. To amma dai tunda suratul Nur ta sauka, kan akwai malamai da yawa waɗanda suka faɗi maganganu da yawa a kai na cewa waɗansu dai sun tafi, da yawan malamai sun tafi cewa zancen wannan dai babu, tunda dai duk hujjojin da aka kawo da abubuwan da aka kawo hujjojin babu su suka fi, bare kuma wannan abu ta kuma wanda ya saba da kaza kaza. Abin mamaki abin da suka rawaito daga Sayyidina Ali, cewa zamanin Sayyidina Ali wata ta yi, Sayyidina Ali ya mata bulala 100 sannan ya jefe ta. Ji ba, Sayyidina Ali ya mata bulala 100 sannan ya jefe ta. Aka ce me wannan? Ice bulala 100 hukuncin Qur'ani. Wannan shine hukuncin Qur'ani. Jifa kuma hukuncin sunna. Wannan abu ya yi yawa. In hukuncin Qur'ani shine a tsaya wai dai ko a mu haukanmu a tsaya kaza kaza, Sayyidina Ali da imaninsa da tausayinsa da kaza ba zai haɗa mutum wannan hukuma bai ce na yi na Qur'ani da na sunna duk a lokaci guda ka haɗa wa mutum wannan abubuwa. To ala ayi halin Allah ya kiyaye maka, Allah ya nuna mana ma wanda ya zina albarkan manzon Allah, ka Allah ya nuna mana ita ma bare ma mu zo rikicin ma a yi ko ba a yi ba ko kuma aka gode wa Allah ba wanda ya isa ya wannan sai sultanu, sai sarki babba kuma na musulunci. To muka zo zamanin da dukkanmu ko an ba mu yanci dai a hannun turawa muke, ba su suke hannunmu ba. Yanzu da ƙasa ta yi wannan, sarki ma gaba ɗaya turuwa za a kama shi duk gaba ki ɗaya. To aka zo a wannan zamani. To tunda babu constitution bai yarda da wannan ba, ba zai yi ba. To shikenan dan adam kuma ba a yarda shi kuma ya je ya kashe kansa ba. Ko ce to Allah ya kiyaye, ko abin ya faru ya je ya ta tuba wajen Allah kuma. Bare kuma ma an gode Allah da kuma waɗannan maganganu suka fita. Su masu ƙin abin suka ce duk waɗanda suka ɗau wannan magana sun ɗauke ta ne a Taura. Magana ce ta Yahudawa, cewa Yahudawa hukuncin su jifa ne, kuma annabi ya sa su kawo littafin su ya tabbatar musu da zancen Yahudawan da ya jefe littafin su ne. To hatta su Yahudawan na Attaura ɗin su kansu sun yi abin da mu a shari'a mu ake cewa adri'ul hududa bishubuhati. Idra'ul hududa bishubuhati. Sun yadda, kaga yanzu idan aka yanke hukuncin kisa, hukuma ta yanke, to ba ta da damar abu, duk da sai dai sarki babba ɗin ƙasashen koko a ce a kai wa mufti, babban mai fatawa na ƙasa, babban mai fatawa na ƙasa in ya tabbatar to To Yahuda suka ce to idan aka yi wa masu fatawarsu, idan mutum uku suka ce a'a ka a jefe, mutum biyu suka ce a jefe, to ka a jefe. Su kuma mutum da yawa ɗin nan, to Allah su dai yanda za su je ka a jefe ɗin nan, ba duk abubuwa ake nufi ba. To wannan dai ma'ana ra'ayin malamai ne, ba mun ce ba, amma dai a littafin Allah ne ka karanta jifa ko ka babu, sai dai abin da ba shi sokakke duka baki da. Sannan sun ce abin da ya zo a sunnonin ma da aka faɗa, mataninsa akwai kaza, hanyarsa akwai kaza. Wannan haka suka faɗa. Mun gode Allah ma da a shari'an ma ga abin da suka faɗa ma, bari a ce ko Turawa aka bi, ko Yahuda aka bi, ko kaza kaza aka bi. Kuma wannan karatu yana da kyau a irin wannan lokaci. Kowa gashi nan ya zama mai haddi, kowa gashi nan ya zama sarki, kowa gashi nan ya zama mai hukunci, kowa gashi nan irin wannan abu da ake faɗa, a kama mutum a yi ma haddi ko a kama kaza kaza. To kaga in aka bar wannan ƙofa za a kashe musulmai da yawa da yawa da yawa, kowa zai ta shato abubuwa da yawa. Ko an ce abin akwai shi tabbatacce ne, to kafin a samu shaidun nan to yana da wuya. Kuma hukunci bai yadda wa'yansu mutane su je su shirya abu a ce ya tabbatar ba. Shi hadisin idra'ul hududa bi shubuhati, ku ture haddi da shubuha, musnadin Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Abdullahi bin Abbas shi ya rawaito wannan. Sai hadisin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma ta rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idra'ul hududa anil muslimina, ku ture haddi ga musulmai. Ba wai nufin addini ya kashe mutane ba, ku ture haddi daga musulmai iya ƙarfinku, mastada'atu, duk yanda za ku iya ku ture haddi daga musulmai. Fa in kana lahu makarajin, in wannan maganar da musulmin nan ya faɗa ko wannan laifin da musulmin nan ya faɗa akwai wata 'yar hanya da za a iya bi, ko da a ce a hankali dai wannan abu da aka ai ba dai an ɗan ba, to a bi dan ka ai haddi. Fa kallu sabila, ku ƙyale wannan mutumin. Fa innal imama, sarki ko alƙali mai hukunci ko shugaba mai hukunci, an yi huɗu a fil afwi, a ce ya yi kuskure a rangwame, a ce ya yi wannan yafi wadda ya dai ya yi kuskure, to ya fi, in ji Annabi, khairun min an yi kuɗi a fil uqubati, ya fi a ce ya yi kuskure ya faɗi a uquba, da a ce ya yi kuskure, wannan kashewar da aka yi da kuskure ne, da a ce wannan uqubar da aka yi kuskure ne, gwara a ce wannan yafi wadda aka yi bai dace ba. Da a ce wannan kashewar da aka yi bai dace ba, gwara a ce wannan kyalewar da aka yi bai dace ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai da Aisha ta rawaito da kaza. To maganganu ne mutum in ya shiga duniyar malamai ko duniyar ilimi zai ji ta da yawa a wannan zamani. Ba wai magana Turawa aka yi ba, kaza kaza ba, a mu a shari'ar tamu ake. Da haka su yanzu a wajen wa'annan wanda suka tafi cewa babu jifa a cikin shari'a da kaza kaza, su sun ce yanzu wannan sura, Suratul Nur ɗin nan da muke kanta, to ita ce ta ƙarshen sauka a hukunce hukunce, kuma ita ce har Annabi ya koma zuwa ga Allah yake aiki da ita. Dan li'ani ɗin nan kusan shekara ta 10 aka yi shi, kuma da ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunci sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce gashi Allah ya gaya mana, anzalnaha wa faradnaha, mun saukar da ita kuma mun wajabta abin da yake cikinta. To su a wajen su yanzu azaniyatu wazani nan fajil azaniyatu ɗin nan wazani ɗin nan ko fajlidu kullu wahidin minhuma, fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, ko mai aure ko mara aure. Yana cikin hadisan da masu kafa hujja da suka kafa akan zancen cewa akwai jifa, cewa su da kansu cewa aya soke ta aka koko su da kansu sahabbai wa'yansu daga ciki suka jinjina abin a gaban Annabi da girmansa. Akwai wanda ya ce da Annabi sallallahu yanzu ya Rasulullahi shikenan, yanzu tsoho bai taba aure ba, Shikenan ya je ya zina, shikenan sai a zane shi a yi bulala. Amma saurayi mai jini a jiki dan ya taɓa aure shi duk sai a jajjefe samari, ya Rasulullahi, tsofaffi suna nan dan ba su taɓa aure ba, kaza kaza. To akwai duk irin wayannan maganganu a ciki. To wata kuma ruwa a shi annabin da kaza ce a kaka. To kaga yanzu in dai shari'a ce a ce an mata, Allah ya kiyaye sahabbai da faɗa irin wannan wasa, Allah ya kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallama da faɗa irin wannan. To duk gaba gida. To kuma duk hadisan da suka ga Annabi ya ki sau huɗu ya ji maganan ma, har kuma ya ce mahaukaci ne ko kuma shayi ne, duk gaba gida. To wannan suka kawo. To kaga komai na Allah yana da sababi. To kuma ma gashi ma an zo wai ko ba wannan yawa yawa wannan zamanin ina abin yake, ina sultanu wanda dai yake da fawa a duniya, wanda zai ce ya fi ƙarfin wa'annan haɗin kai na Afirka, ya fi ƙarfin ECOWAS, ya fi ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya, ya fi ƙarfin haɗin kan musulmi ma, ya fi ƙarfin zai yi ba wanda zai iya ce ma abubuwa. Yanzu wanda aka ce an ma wannan naɗi, an naɗa shi shine sultanul musulmi ɗin, ya fi ƙarfin duniyar, da shi ɗin da wanda suka yi ma mubaya ɗin duk an kashe su. Kuma duk musulmi sun gudu sun ce ba ruwansu da su. Su ne wa'annan 'yan is da suka faru Bagadadi ko mene, an ce an mara mubaya shi kalifan musulmai ne. Na farko kalifan musulmai ne, yanzu ya yi littafin Allah, ba ruwansa da duk waɗannan 'yan danniya ɗin na sama. Sannan ba ruwansa da wata boda, duniya duk ko ina, ɗan kowane gari ɗan kowane ya ga abin to. Amma wai ka san zamanin ka ma karatu ne, in ba haka ba sai kai abin da kake so bai tabbata ba, kai ka rasa ranka, kai ka ɓata abubuwa da yawa. Abin da aka kai kenan yanzu gashi abin da suka yi shi ko da alheri ne, abin bai tabbata ba, abin bai tabbata ba. Ga su su an rasa su, ga yau da masu kirkin da na banza, yau ba wanda fito ka ce akan gaskiya suke ma. Yanzu kai ma a aiko da kwankwa a sa ma a ce kai ma ka waye sai ya zo ya yabe su ma yau. Yabo ma yau in kai ka shiga uku, kama ka za a yi. To kaga to da sun zauna lafiya, sun bi shari'ar manzon Allah lafiya, iya ƙarfin su sarki ne shikenan, kowa ya je, ko kuma su ce ma alhamdulillahi ma da akwai maganganu ma a kai. Ko da dai ba abu magana mu'tazilawa ba, ko da ba abu magana kawarijawa cewa suratul nuru ta soke sauka ɗin nan ba, yanzu ba ta sai a ce ta shikenan abi ta soke shikenan, yanzu ba jifa a cikin musulunci sai dai bulala 100. Bulala 100 ma ai ba wasa ba. A samu wanda ya iya bulala nan ta yan makaranta ma na let, a samo shi mana, tsohon sojoji ake ajiyewa ko ya ba shi bulala 100, ai mutum ya kusa mutuwa din. Suka yi to yanzu shikenan, aya ta ce idan matan Annabi, Allah ya kiyaye su, Allah ya kiyaye iyayenmu da matanmu ma albarkacinsu bare su, idan matan Annabi sun zo da irin wannan abu a ninka musu azaba. Idan ordinary mace ta yi zina wadda ta taba aure za a kashe ta. To yanzu idan mata Annabi, Allah ya kiyaye, ta yi, to ita kuma wani irin kisa ne an ninka azaba? Kisa biyu za a yi mata kokwa? Ina wani kisa biyu? An dai rai ya fita shikenan. Ya ce baiwa a yi mata rabin jebiya wai a sumar ta ce ai daga ai su fa ya ka aje garin sumarwa ma kuma ta mutu kuma ba shi ba wani rabin, ba wani ninka mutuwa biyu. In aka yi mata mutuwa da ai shikenan ta gama. To ta kaka za a ninka mata azab. Ita kuma baiwa an ta yi kyatangantacciya da za a jefe, to ita kuma me rabin kisa da za a yi mata? Su mata Annabi me ninkawar kisa biyu? In ji masu kare masu ji masu ba da sai da magana ba. Ita kuma baiwa me rabin kisa da za a yi mata? Babu duk waɗannan abubuwa. Kuma suka ce idan aka bi yare, shi Ƙur'ani ya san me ya faɗa. Yanzu akwai inda za mu tafi karatun falyashhad azabahuma da'ifatun min al azabahuma ɗin nan, duk mai tafi za ga ya sa jaldu, bulala shine azabahuma. Azabar a nan wajen shine Yin bulala. To can Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi na bayi ɗin nan, fa inataina bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma alal musanati minal aza al aza. Suka ce wai wannan al da wane din na ahadi ne, kun san ai azabar da nake nufi. To wannan azabar sai a raba ta biyu. Me rabin azaba a cikin da za a yi wa baiwa shine bulala 50, shine bulala 50. Allah ya kiyaye matan annabi, ya kiyaye matan mu ma albarkarsu. Su kuma da za su zo da abun in zina ake nufi, da za su zo da ita yanzu kuma a ninka musu azaba. Azabar wanda ba su ma nawa ne? 100. To su kuma a ninka musu 200. Allah ya kiyaye. Ita kuma bulala 200 za a yi musu duka baki da Allah ya kiyaye. Kaga yanzu karatu ya fita a su wajen wayannan da suka kuma azab Allah ta kuma wasu daga cikin malaman duk da ba su yarda da suka ce to Allah dai wannan shine dai magana, shine dai karatu da karatu. An gode Allah. Wai wannan duk ma magana da ake faɗa fa tun ma ba a zo irin wannan zamani na yanzu ba, da ma ba ko ka ce ko an ce ma dole ne ba wata hanya kaza ne ka to yi mu gani ya a gani ba zai ma yiwu ba bare. Kuma ko shi addinin bai yarda kawai kowane ɗan tamore ya tashi ce zai yi haddi ba. Fitina ta faru kenan. Sai sarki babba sultanu, sai sultani shi kaɗai ne wanda zai yi haddi. To dan haka za ka duk an naɗa sarki ma ya ce an ba shi takobi ta filla kai, ma'ana da wuƙar yankan ragon sallah babba, wuƙar yankan rago, don sai sarki ya yanka sannan kowa ya yanka nasa, wuƙar yanka. Kuma an ba shi takobi, wannan takobi ita kuma ta sara kai, Allah ya kiyaye. To yau ko ga takobin ko ga a yanka ragon sallah ne, amma sai yanzu a duba a TV a ce maza maza ya sara kai, ai yanzu yanzu a taso jiragen yaki da kaza, kuma musulmin duk su gudu su ba shi hanya. A ce yanzu dai aka duk wa'annan an gudu an kwato. Kuma kin bin karatu da kaza kaza, su din ma irin ta'asar da ta faru, an kashe wanda ba shi da laifi. Saboda yau kowa ta more yake bi ba karatu ba, ƙarya ne. Akwai wanda kake haƙo kana nan kana ganin kafiri ne ba akan gaskiya yake ba, da za a ce ka samu hukunci kaga da yanzu akwai wanda da za a ce a samu hukunci ko wanda aka ko ba mu wai su bayan ma da dama su a hukunci su kaza a su isu din ma ya kukuwa ne zaka ji a wayancan ƙungiya tana yaƙin wancan ƙungiya, wannan ƙungiya tana kafirta wancan ƙungiya yana kafirta. Yanzu akwai mutum da aka hira da shi kwanan nan wanda Morocco ta kama shi ta sa shi a kurkuku, ya gama kurkukun nasa. Shi marubuci ne kaza kaza, shi ne da mai rubutu mai kare wasu irin wayannan yan is din da ka kare musu ga ikon Allah da aka kama shi aka sa shi a kurkuku, sai Allah ya haɗa shi da su a kurkuku. Farkon bala'in da ya fara haɗuwa da shi, su ɗin su suka fara yanke hukunci, suka ce kafiri ne shi. Shi ne fa mai kare su a waje. A suka ce ai tun da ya aikin jarida to shi kafiri ne number one ma kuwa. Ai da ya aikin jarida ko. Sannan ya tarar da a su isu ɗin ma sun tattauna a gabansa, sun yi awa su isu ɗin ma kowanne jama'a tana kafirta kowace jama'a. To haka hukuncin addini, na haka hukuncin addini yake tabbatar da shi hannun hukuma ɗaya, hannun sarki babba duk gaba ɗaya. Abin da ya zama za a ce ko ɗan siyasa ko ɗan kaza, shi wannan ƙuri'a yake bi, shi ko sarki ba zancen wata ƙuri'a, duk da dai Allah ya danƙa su yanzu a hannun 'yan siyasa ma duka ba zancen ƙuri'a, ba zancen abu ne da masu naɗawa suna nan cikin gida, tsanantsatsu ne suna nan an san su. Kuma bai ko ka ce dai ka cire shi ka kawo wanda ɗan gidan za ka daɗa kawowa, za ka kawo wannan waje ba, ba wanda zai ce zai je ya raba kuɗi dan a yi ma kamfen dan an zo a zaɓe shi, ba wannan. Suna nan 'yan family ɗin sun san kansu, an san waye mai jiran gado, an san kaza kaza, masu naɗin ma suna nan su kaza kaza. To shikenan kaga yanzu wannan in dai Allah zai bi zai faɗi gaskiya, bai tsoron wanda zai zo ya ce zai cire shi, in dai Allah zai bi. Wai dai dan ba kamar irin wannan zamani ba, duk komai ya burkice a wannan zamanin. To ko ba wannan karatu duk baki ɗaya, to dole musulmi su tafi a yanda suka tarar da kansu duk baki ɗaya. Kuma ba rauni ba ne, a'a iya ruwa ne fidda kai. Annabi duk ya nuna zaman Maka, annabi ya nuna yadda za ka zauna zaman Maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda zaka zauna a ƙasar da bata yadda da addinin naka ba ma gaba ɗaya. Bata yadda da addini kuma bata yadda ma ka fito sarari ka yi ba. To annabi ya koya ma yadda zaka zauna, a zauna lafiya. Shekara wajen 6 ana yin addini a cikin ɗaki, a zauna lafiya. Kuma shekara 13 annabi sallah yana sallah, yana sallah duk baki ɗaya zuwa Ka'aban nan kafin a yi hijira ya koma Baitul Maqdisi, daga baya kuma a dawo da shi Ka'aban nan. Shekara wajen 13 yana kallon Ka'aba, duk gumakan nan suna nan, amma ba shi ne mai hukunci ba, wata gwamnati ce ga ta nan kaza kaza. Yanzu da ya ce zai taɓa ɗaya, bala'i ya tashi, shikenan Allah nake yi wa ku zaman ku baka. Amma ranar da ya zama hukuma sallallahu alaihi wasallam da karfinsa, ya ga zuwa ya ture su duk, waye sai hana shi nan? To addini ya koya mana yanda za ka zauna a ƙasar da ba taku ba, ko takunce kuma ba ta yadda da abin da kake kai ba. To koma ɓoye abinka a zauna lafiya. In ba haka sai a buge ka, kai baka amfanar ba, kai baka amfani kanka ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za ka zauna a ƙasar da a'a ba taku ba ce, ba addinin ku ba ce, amma kuma ta ba kowa, ta yadda ka yi addininka, ta ƙyale ka, wanda ake cewa aƙalliya, yan wa'yansu masu bin wani abu yan kaɗan na ƙasa, su ma a kula da haƙƙinsu. Yadda sahabbai suka zauna a Habasha, garin Najashi, ba ƙasarsu ba ce, ba ƙasar addininsu ba ce, Kirista ne kafin ya musulunta. Haka ya ƙyale su da komai, suka yi addininsu, suka iya zama, ba su taɓa kowa ba, ba su yi abin da zai kawo tashin hankali ko kaza kaza ba. To addini ya koya mana. Sannan addini ya nuna mana kuma yadda za ka zauna a ƙasar constitution kuma, ƙasar daban-daban, kowa da ra'ayi, amma dai dukkan ku sunan ku 'yan ƙasa, haka kuke a cikin rubuce. Wannan shine farkon zaman Madina. Madina akwai Yahudawa, akwai wa'yansu maguzawa ma, sannan ga su musulmai 'yan garin da wa'yanda suka zo da, amma manzalla ya yi takardar Madina, wasiƙar Madina, takardar Madina, constitution na farko wanda kowa ya zauna lafiya, kowa ya addi, in yaƙi ya tasamma Madina ya hau kan kowa, in yaƙi Allah ya kiyaye ya hau kan kowa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi lafiya da su sai da suka warware alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun buɗe Misra ku zauna min da Kibɗawa lafiya, kuma in yaƙi ya taso ku yi taimako da rundunarsu, mutane ne masu ƙoƙari, mutane ne masu kaza kaza. Yau kusan galibin su kiristo, dukkan su ma ba wai galibi ba, duk gaba ki ɗaya. Annabi ya san za su yi haka, tunda ya san za a buɗe Misra, ai ba a buɗe ta wannan ba, tunda labarin gaibu annabi yake bayarwa sallallahu alaihi wasallam. To addini ya koya mana wannan na uku. Sannan addini ya koya mana kuma in kana da yanci, yau kai ne shugaba mai yanci a kanka, ba wani a sama da kai. To kuma yanzu ka iya canja abubuwa, ka iya duk gaba ki ɗaya. To duk addini ya koya mana wannan. To ko da ba wa'annan maganganu ma, ina haddi yake a wannan lokaci. Kuma ko da su ɗin, ko ba turawan da suka hana Sayyidina Umar ɗin, Sayyidina Umar da kansa radiyallahu ta'ala anhu, zamanin yunwa da aka yi a zamaninsa, Sayyidina Umar ya ce ya ɗauke haddin sata. Har aka gama wannan yunwa, har abinci ya samu, ba a yanke wa ɓarawo hannu ba. Dan Sayyidina Umar ya ce dole ce, yunwa ce ta sa shi sata ɗin nan. To lallai wannan zamani da ake na rudi, na abubuwa, na kaza, duk gaba ki ɗaya, wallahi da sai na Umar ɗin yana nan radiyallahu ta'ala anhu, zai ce ya ɗauke haddin zinan ma na kashewa ɗin da kaza kaza, saboda rudin da ya zo wa duniya, kuma ba yanda za a ka iya hana shi, ba yanda za a ka iya hana shi. To wannan kenan. Wannan hukunci muke faɗa da kuma sanin zamani da sanin karatu. Gaula kuma ya je ya ta faɗa abin da ya ga dama. Ba mun ce an soke wani mu'allafatu qulubin, sai na ya ce mun wadata yanzu ba za mu yi aiki da ita ba. Mun wadata yanzu ba za mu yi aiki da ita ba. Kaga akwai irin waɗannan abubuwa ai kaza kaza. Wani gaula ya kaji ya taɓa Qur'ani, ba wanda ya taɓa. Ba sarki ne ni ba, ba Allah ya kiyaye ni kuma ka Allah ya nuna min ma suna cin bari ai ya abu ba kaza. Amma dai karatu ne da sanin yadda zamani yake da kaza kaza. Qur'anin nan namu na duniya ne gaba ɗaya. Qur'anin nan namu na kowa na duniya ne gaba ɗaya. Fahimtarsa ita ce rikici dama, Wai kaza kaza ba. Da yawa mutane suka ɓata maganganu da sunan Qur'ani, Qur'ani ko ba ruwansa da maganarsu. Da yawa aka lalata addinin nan da sunan cewa daga Allah ne, nan ko ba ruwan Allah da wannan maganganu da kaza kaza, dabbanci ne da kaza kaza. To Allah ya kiyaye mu zama irin wa'annan duk gaba gida. To dukkan su wato idan suka yi wannan sai a fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jallatin, bulala 100, darbatan duka 100. Yuqalu jaladahu, ana cewa daraba idan yadda kada ke ya ce jaladahu, saboda wai ka da ki jildu fatansa, ka da ke sai a ce darabahu. Mi'ata jaldatin ɗin nan duka 100, yuqalu jaladahu daraba jildahu. Wa yuzadu ala zalika, ana ƙarawa ma akan duka 100 din bis sunnati, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tagaribu amin, a bakuntar da su, ita a jefa ta wani gari shekara, shi ma a jefa shi wani gari shekara, kan masu ƙara haɗuwa. Wai wannan na 'yan mata da saurayi din. To wannan kenan. Warraqiqu bawa kuma alal nisfi, shi kuma a rabi yake, mimma zukira, cikin abin da aka faɗa ɗin nan, shi ko bawa rabi za a yi masa. To
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Wala ta kuskun bihima, kan ra'afatin tausayi fi dinillahi, a cikin addinin Allah ya kama ku, ya kama ku ko ga su biyun nan, bulala 100 ta hau kansu, to kuma tausayi cikin addinin Allah ya kama wani, to yanzu a yi wa mutum bulala 100 duk ga baki ɗaya, a to kakwai haka. Hukumi cikin hukuncin Allah, fi dinillahi, ay hukumi cikin hukuncin Allah, bi an tatruku shay'an min haddihima, ku bar wani abu daga cikin yi musu haddi. Ya qul rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuja'u biwalin yawmal qiyamati, za a zo da sarki ranar tashin kiyama ko alƙali wanda dai hukunci yake hannunsa, na ƙasa sauɗan min alhaddi, da ya bulala 100 ɗin nan ya rage ɗaya, sai ya bulala 99. Fa yuqal lahu, sai a ce masa lima na qasta haza sauɗa, dan me ka rage bulala ɗayan nan? Ƙala, sai mutumin ya ce rahmatu Ubangiji, dan tausayi, ina ga dai a rage dai dan tausayi. Fa yuqal lahu, sai Ubangiji a ce masa anta arhamu minni bi, wato yanzu kai ka fi jin tausayin bawa na da ni ko? Yanzu kai ka fi tausayin bawa na da ni ko? Izhabu bi ila nar, ayi wuta da shi akan an rage bulala ɗaya, ayi wuta da shi. Wa yuta bi walin, za a zo da kuma sarki ko alƙalin ko dai wanda hukunci yake hannunsa, za da sauɗan, shi kuma ya yi 101, shi kuma ya ƙara ɗaya, wahidan ɗaya kawai. Yuqal lahu, sai a ce masa lima zitta haza sauɗi, dan me ka ƙara wannan bulala guda ɗaya? Ƙala, sai ya ce liyan la yantahi kuma haliman lahi, na yi musu azaba ne dan ka ake ta haramcin Allah, dan wani ya wa'azi ka a kila lahu, sai a ce da shi anta a gayyaru minni, wato ka fi ni kai kishi kenan ko? Ni mai addini, wato ka fi ni kishi ne kenan ko? Iza abu bihi ila nari, ku yi wuta da shi. To kaga yanzu ba dan akwai wanda suka tafi akan cewa an soke jifan ba kaza kaza da kuma to ƙara bulala ɗaya ma an yi mutum da wuta, bare kuma ya ce ba za a yi jifa ba. A to sai dai kuma da yake su ma karatu suka tsaya a kai duk gaba ɗaya, kuma a wajen su wannan ne tabbataccen hukunci, don haka ya fi narko, saboda ba wani magana da za ka ga an kawo in dai ba wannan ba, ba kan zancen bulalan nan ba, bulalan nan ba, bulalan nan ba, sai dai ko masu tsananta ko masu son a ce kawai su ta kawo abubuwa wanda da maganar da yanzu wannan ashe kuwa shekatu din da kaza kaza, ruwayoyi ne kala kala wajen nawa, abu da ya bugi juna wajen karatun daga kuma yan tsagerorin zamani ma sun zo suna cewa ai duk ba wani ma ko shekatu ma ko ya larabci ma ko kaza kaza, duk ba wannan ma bare kaza, kuma su duk yan tsagera masu yawa duk suka ta abubuwan. To za a kalle su ba ne da ya ba da yadda yake dai hukunci gashi waɗannan ba za a kalle su ba. To wannan kenan. To dukkan tausayi ya kama ku a cikin tsaye da hukuncin Allah. In kuntum tu'minuna billahi, in dai kun yi imani billahi da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Aljaldu bulala huwa allazi sabata fil mushaf, shi ya tabbata a Qur'ani. Wal rajmu jifa nusikat tilawatu, an shafe karatunsa, babu karatunsa. Wa baqiya hukumu, amma hukuncin yana nan. Wa sultanu Sarkin da zai tabbatar da wannan fihi a cikinsa dole ne, dole sarkin yanka ne zai yi, ko sarkin musulmi ne zai yi wannan abu dole. To wa huwa la yajuzu lahu an yaqtula na, to babu kamar magana ce da to sarkin da zai wannan ko sarkin da zai wannan babu ma'ana, ko gashi ba shi da yancin a yau zamanin nan yayi wannan, za a kama shi, za a kama shi. To ba tun da dai mutum ba zai yi ma'ana babu, to babu. Wa huwa la yajuzu lahu an yaqtula, shi kuma wanda ya abun bai halatta ba ya kashe kansa, shi ya kashe kansa yanzu kuma dan wuta ne, kuma bai halatta ya kashe kansa ba, a'a sarki ne zai kashe shi. To shi kuma babu, shi kuma an yaqtula nafsa wala ghayrahu, kuma su ma 'yan ƙasa a kawai musulmi ordinary su ma bai halatta su kama wani su kai su ce mun ma haji ba, su ma duk za a kama, ko shari'a ma za ta kama su ta kashe, bare kuma wanda ba shari'a ba. To dai a shari'atul lati aujabat alaihi rajma, shari'ar da ta wajabta jifan a sokakkiyar aya da abu, to askadatu ta jefar da shi da cewa sai da shugaba sai da kaza, to in babu shi kenan, to ta jefar da, to falyatub ila Allah, Allah ya kiyaye wanda ya fada cikin wannan abu ya tuba zuwa ga Allah. Wal amru bainahu wa bainallah, yanzu kuma yanzu lamari ya zama tsakaninsa da Allah. In Allah ya ga imaninsa, ya ga tubansa, ya ga nadamarsa, ya ga in ya ga rashin kunyarsa da keke da kekensa, kuma yanzu dai tsakaninsa da Allah ta tunda za mu zo hatta shi sai na Umar din haka zai yake, haka yake, haka yake, abu zai zo. To
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, wata jama'a daga mu'minai, to wal yashhad su halarci azabahuma, azabar da za a yi wa su wa'annan wa'anda ba a katangance din ba in sun yi zina a sosa. Me azaba? Aljalda, su halarci bulala da za a yi musu, to su halarci bulala da za a yi minal mu'minina, jama'a daga mu'minai, ba wanda za su je su dinga yi musu dariya ba, ko wanda za su je su ne musu rashin kuya irin abin da aka nuno a TV lokacin da za a rataye Saddam Hussein ana yi masa. To wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba, wannan dariya ce ta tashafi, dariya ce ta gangan ku, wannan haram. Duk wanda ya yi wa mai laifi dariya, bare mai yin hukuncin, sai Allah ya jarrabe shi da laifin, sai Allah ya jarrabe shi da laifin. In dai ka gani ka yi inna lillahi wa inna ka ce Allah ya kiyaye maka shi ne ka abu. To dan haka aka ce mu'mini kan ba su iya jin shi kuma ya ga abin dariya, ya ga abu. Kila salasati, kila mutum uku su je su gani, wa kila arba'atu, kila mutum huɗu, adadin shuhudin zina, adadin shaidar zina din, kila mutum huɗu, kila mutum uku. To su za su je su ga hukumar da za a yi musu.
الزاني لا ينكه إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكهها إلا زاني أو مشرك.
Azani mazinaci namiji la yankihu, kai ya ba zai aura ba, ya tazawwaji ba zai aura ba illa zaniyatan, sai mazinaciya ba, ita ce rufinsa ba, ita ce kowace ƙwarya menene ta bi kowane fefe ya bi ƙwaryarsa ko inda dai mazinaci ne ya yi shuhura, to yake nan ma zai nemi irinsa ya aura. Amma wace za a ba shi yarinya mumina kamammiya a je ya bata masa kullum ɗansa ya fito a ce ga ɗan mai kaza ko kuma ga matan mai kaza, ya ga wannan ba zai yi ba. To azani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci ba zai aura ba sai mazinaciya, aw mushrikatan, ko kuma ya je auri kafira, shi da yanzu ba addini ba ruwansa da shi, kuma ina ma ya fada, ko ya je ma ya auri kafira. Wa zaniyati, ita ma mazinaciyar mace kuma la yankihu, kan wani ya saki ya aure ta illa zanin, sai shi ma dan uwanta mazinaci, aw mushrikun, ko ma kafiri ma ya zo ya kwasa, duk dai ma yanda ma aka yi dai shari'a ba ta son ma su kwashi. Almunasibu li kulli min, kowa da abin da ya dace da shi, ma zukira, kowanne da abin da aka bata ya dace da kowanne. Wa hurrima zalika,
وحرم ذلك على المؤمنين.
Wa hurrima, an haramta wannan nikahu zawani, ha kawai kana zaune lafiya ga matan kirki ga kaje ka auro mazinaciya ta shura da shi, wannan an haramta wannan ga muminai al-akhyar zababu muminai bayan Allah an haramta musu wannan. To nazala zalika, Wannan ya sauka lamma hamma fuqara'ul muhajirina, yayin da talakawan muhajirai suka yi nufin Allah haiki talakawa ne ba su da komai. Kuma yanzu sun samu ga karo wacce karo wacce kuma da hali da kuɗi kuma ba wannan ya aure ta ya mallaki kuɗin nata kuma ya ɗan samu abubuwa. Suka yi wannan aure ta aka yi nufi, Allah ya ce ban yarda ba. Tabaraka wa ta'ala. To wannan ya faru ko nazar zalika lamma hamma fuqara'ul muhajirin, inda talakawan muhajirai suka yi nufi an yi tazawwaju bagayan mushriki na sa'aruwa to karuwan mushrikai, wa hunna musiratu, su suna da hali liyin fitina alaihim dan su ciyar da kuɗin nan nasu a kansu. Faƙila sai aka ce a taharimu kasun bihim, wannan haramcin na iya sahabban nan ne kila wa kila amu, a kila kowa da kowa ma wannan ya hau kansa. Wani suka amma koma na waye wannan hukuncin an shafe shi. Wani suka bi kauli ta'ala, an shafe shi da faɗin Allah, wa an ki hul ayama minkum, ku auri mata daga cikin ku, ko budurwa ko bazawarorin. To an shafe wancan da abu, illa dai kai dan tsarkakewa, dan kakka dawa kanka abun zagi ko ka da iyalinka abun zagi ka abu, bare kuma wannan zamani na cututtuka kala kala, ka kaje ka kwaso kanka abu. Kuma irku da sasin jijiya mai bin juna ce, mai bin asali ce da kaza kaza, to ka tsaya wa dai abu. To wannan kenan. Amma kuma an zo idan sun tuba kuma sun kyautata imaninsu, har ma bare ma sun tashi sun koma wani gari ma da ba ma a san ma mai aikin, ko ka sani a garin ku ka faɗa. Shikenan yanzu sun tuba su, ko ma an sani dai a garin a ce Allah haƙi da ka ga mutunan ne a yanzu shikenan tuba ya wanke duk wani abu da abu. Hikimatu, akwai hikima a cikin wannan. Fi saraqat, wajen sata, ba da abin zakari, wajen sata sai Allah ya fara da namiji, asariqu wasariqatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, saboda galibin sata dai namiji ne yake yi, sai dai abin da ya kiloga, galibin sata namiji ne yake. Allah asariqu wasariqatu, kuma namiji ne mai ƙarfi a nan wajen, qabla al-unsa, kafin namiji. Faqala wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma, a yanke hannunsu. Wa fi zina, wajen zina Allah ya kiyaye mu, azzaniyatu wa zani, sai Allah ya fara da mace, nan kuma ita ce shugaba a nan wajen, dan ba ta ba abin ba zai faru ba. Bada bil mar'ati qabla rajul, sai ya fara da mace kafin namiji. Li'anna rajula, domin namiji, li'anna rajula aqwa ala sarqati, domin namiji ya fi ƙarfi wajen sata, min al mar'ati, daga mace, liquwwatir rijal, saboda ƙarfin mazaje. Wal mar'atu, ita kuma mace, aqwa, ita tafi ala zina, a wajen zina ko, min ar-rajul, daga namiji. Fa idan to yayin nan ar-rajulu huwa allazi yasruqu, kaman dai an ce namiji shi yake sata ne kawai. Wal mar'atu haqiqatan hiya allati tazni, ita kuma mace haqiqa ita take zina, dan ba ta yadda ba zai yiwu ba. Idza abat la yaqau, in dai take abun ba zai faru ba.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
To wallazina yarmuna al-muhsanati, duk inda suka yi wa katangantattun mata kamammu, al'afifati, kamammun mata bin zina, suka jefe su da wannan kalma, suka ce sun yi zina, to su zo da shaida huɗu, irin wannan shaida mai wuya da aka faɗa, da ɗaya zai goce bakinsa a ciki, to shikenan duk hukunci ya hau kansu. Duk hukunci ya su zo da shaida guda huɗu. Ko sun malam ya tu bi arba'ati shuhada, sannan aka ce su zo da shaidu huɗu, suka kasa zuwa da shaidu hudun nan, ala zina hunna, abu sun ga wayannan sun yi zina ko, to fajliduhum 80, su shaidun nan duk ai musu bulala 80 80. Su kuma yanzu su ne suka yi karya, ba wancan ba, ai musu bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadata.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Wala taqbalu lahum shahada, kuma su shaidun nan hudun nan da aka yi wa bulala nan, kan ku ƙara karɓar shaida a hannunsu, don su zama fasikai. Ka a ƙara karɓar shaida a hannunsu fi shay'in, cikin komai, abadan, har abada. Wa ulaika humul kuma wa'annan su ne fasikai, don su zama fasikai. Man qazafa muhsinan, duk wanda ya jefi katangantacce da ƙazafi, walam yati bi arba'ati shuhada, bai zo da shaidu huɗu ba, ya rauna zina, da suka ga an yi zinan nan, min jihatin, ta kowane ɓangare suka gani an yi, fi zamanin wahidin, a lokaci guda kuma, wa dukuli zakari fil farji, da kuma shiga azzakari cikin farji, kalmir wadda kaman mushi, fil mukhali, a cikin abun kwalli, gidan kwalli, Wa kulluhum hurrun, kuma kowannen ya zama ɗa, musulmin kuma musulmi, to adilin kuma ya zama adali. Duk hudun nan dole ya zama adali a wajen ganin wata biyu, adalai biyu a hudun nan dole ya zama adali a wajen ganin wata. Idan mutum biyar ne ko fasikai ne sai a karɓa. A su koyan nan hudun nan kowa ‘ya'ya musulmai kuma adalai sai su iya haɗa baki su zo su cuci wannan mutum, amma dole sai adalai wanda sun yi shuhura, an san na Allah ne, ba yanda za a yi su yi ƙarya kaza kaza. To duk da adalan, duk da musulmi, duk da kaza, in bakin ɗaya goce to duk a ba su bulala, kuma sun zama fasikai, sun zama fasikai wajen Allah duk ga baki ɗaya. To adilin kuma adalai, haza la ya kawo abada, wannan sharadi ai ba zai taɓa faruwa ba, bayan da za a ce wannan sharadi ya faru, ma'ana ma ba za a taɓa jifan ba kenan duk gaba gida. Saboda shari'a tana da hankali ƙwarai, in abun wasa ne fa kowa makinsa sai ya je ya tattaro jama'a kawai su zo su yi mashe da za a kakkashe mutane da yawa ƙwarai da gaske. Rahama Allah ce wannan, ba wai nufin Allah Tabaraka wa ta'ala da abu kuma ko da shari'a ce, amma fa Allah ya san wannan hanya ce da waɗansu shekaru za su kashe bayan Allah ba ji ba gani, su yi musu sharri da yawa ba ji ba gani. Don haka aka sa ma sharaɗin da ba zai taɓa ma cika ba. Yanzu sai da duk zaman nasu da ake faɗa mace ɗaya kawai ya taɓa jefewa ne da kaza, sai Annabi sallah duk gaba bai fi uku ba duk kaza. To ka gani, to wannan kenan. Haza la yaqa, wannan ba zai taɓa faruwa ba a da man qazafa bi zina wa lam yati bi, duk wanda ya kazafi da zina bai zo da shaidu ɗin nan ba, bi hazil kaifiyati, shaidun kuma da wannan kaifiya da aka falyujladu 80, da azane shi bulala 80, haddal qazafi shine haddin qazafi, kagen ƙarya. Wala taqbalu lahu shahadata, kuma ka a ƙara karɓar shaidarsa. Wal qazifu la tuqbalu wanda ya kazafi ɗin nan ba a karɓar shaidarsa fi shari'a, shari'a, illa iza taba, sai in ya tuba, ya zama na kirki kuma ya tuba. To shine kaza, illa iza taba, sai ya tuba, tunda ba a kashe wancan ba kuma ba a yi hukunci ba, amma an taɓa wancan ai kuma yanzu shi kuma sai an kama shi, sai an kama shi. Illa iza tabu, sai dai in sun tuba. Illa iza tabu, illa allazina tabu ko?
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Ghafurur rahim. Illa allazina tabu, sai dai masu shaidar da suka kasa zuwa da magana ɗaya su hudun da aka zane su, yanzu da suka zama fasikai ɗin nan da ba za a karɓi shaidar su ba, to sai dai in sun tuba, sun ce ba su ƙara zuwa ma shaida irin wannan ba, sun tuba min ba'ad zalika haka wa aslahu, sun gyara, sun zama na Allah, to fa inna Allah ghafurur, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Wa qa'a fi zamanin Umara, abu ya faru a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala, wanda shi ya rawaito zancen ayar tana nan, zancen jifan yana nan, zancen kaza din yana nan, wanda dai duk wajensa ake koma da magana zancen jifan. To abu ya faru a zamaninsa, wa qa'a fi zamanin Umara, abu ya faru a zamanin Sayyidina Umar, anna jama'atan, wa'yansu jama'a qazaful Mugira ta bin Shu'bata, sun yi wa Mugiratu dan Shu'batu, sahabin manzon Allah babba, qazafin zina. Wa huwa sahibu Rasulullah, shi kuwa sahabin manzon Allah ne sallallahu allazi ta'lamuna sahibul qadiyyati yawm al-hudaybiyati, shine ma'abocin lamarin nan na ranar Hudaybiya. Me ya lamarin nan? Shi Mugiratu ɗin nan yana daga cikin sojoji masu tsare manzon Allah sallallahu alaihi a yaƙin Hudaybiya, shine bodyguard din manzon Allah sallallahu da takobi a hannunsa. To da mutan Makka suka aiko wanda zai zo ya tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi, sai suka aiko wan Mugiratu ɗin nan, wansa ne, suka aiko Urwatu bin Mas'ud Saqafi, shi suka aiko Urwatu bin Mas'ud Saqafi ranar Hudaybiya. To shi kuma wannan Mugiratu din ne. Su kuma al'adar Larabawa idan suka zo wajen sulhu, bare shugaba ne ko dattijo ne ko abu, su al'adar Larabawa saboda ka nuna mar da kyakkyawan niyya ka zo da ka yarda sulhu nan, haka za ka yi ka shafa gemunsa, wai ka nuna dattijo ne, albarkar gemun nan naka da kaza, dattijo bai al'ada, dattijo bai ƙarya, bare kuma wanda ya tsaye da gemu ba, haka za ka zo ka shafa gemunsa. Wannan ita ce al'adar Larabawa. Shi wannan wan Mugiratu Shi wannan Urwatu da ya zo ba sai ya niyyar shafa gemu manzo Allah, ai kwa kanin nasa ya kai masa sara da takobi, ya kai zai sara hannu, ya janye. Magana ta ci gaba da manzo Allah, ya kuma al'ada ce sun riga za ya kuma kai hannu, kanin sai ya kuma kai sara, ana ce kai wallahi in ka ƙara miƙo hannunka wallahi ba zai koma jikin kirjinka ba. In ka ƙara, ya ce wai jama'a, wai wannan ba wani ba ne aka ce ni na sha nono fa wajen uwanmu na baka fa, ni na sha nono wajen uwanmu na baka fa, a kai ne za ka ita yi wallahi haka ne, a wallahi gemun nan manzo Allah ya fi ka, hannunka kana mushriki ɗin nan kace za ka taɓa, wallahi sai hannun da ya sauka. Yace ashe sharri ya same ka bayana, ya ce a alheri. To kaga wannan dan gani kashe nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan girma wanda Annabi ya amince masa, gashi da takobi a tsaye a hannu akan manzo Allah, ba za ka sa wanda baka amincewa ba da makami kuma yana kanka, wanda Annabi ya amince masa, to shi aka jefa da cewa yayi zina. Wa huwa sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahibul qadiyati yawm al-hudaybiyati. Fa ata arba'atu, mutum huɗu suka zo suka yi shaida, wa shahidu, duk hudun nan suka shaida, annahum ra'aw al-mugira, su hudun nan sun ga shi Mugira ɗin alal mar'ati yana kan mace, ya fa'alu bihi ma bi hal fahishata, yana aikata zina. Fashtadda al-amru ala Umar, sai na Umar lamari ya zafi, yanzu ma kashe wannan sahabi na Annabi, wannan mai girma ɗin nan, lamari ya zafi akan لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم manzo Allah mata radiyan an manzo Allah ya rasu kuma ya yarda da Mugira bin Shu'bata, ya yarda da shi. Wala budda, kuma ba makawa, idza tammati shahadatu, in shaida ta cika, an yarjumahu Umar, sai na Umar ya jefe shi. Wa Umar la yuhibbu an yarjuma, sai na Umar bai so ya jefa wannan mutum, hazar rajul, irin wannan babban mutum. To sai shaidun suka zo, fa ata shahidun, ɗaya shaida ya zo, wa aqarra, ya faɗi magana daidai, bi shahadatul kamilati, shaida cikakkiya. Wasani kazalika, nabi ma ya faɗi shaida cikakkiya wanda shari'a ta yarda. Wasalisu kazalika, na uku ma ya zo. Wajen arrabi, sai na Umar ya gana hudun da ya zo, ya san shi ma zuwa zai ya faɗa. Fa qala lahu Umar, sai na Umar ce ittaqillah, wa ne kai tsoron Allah, kai tsoron Allah fa, kan ka ya kashe sahabin Annabi fa, babban mutum irin wannan, kai tsoron Allah, ittaqillah, kai tsoron Allah, wala taqtul illa, wala taqul illa, kakka faɗa fa sai gaskiya. Hadha rajul, barin hadha rajul, wannan mutum barin gaya ma kowa ya allazi mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yarda da shi, har manzo Allah ya mutu ya yarda da wannan mutum da ka gani. Wa huwa min amrika, shine fa wani fa shine. To kaga abin da ake so, kaga yanzu duk karatun baya ya fita, shi ne ba kaza kaza, ita kaza, kai tsoron Allah. Fa qala na'am, sai ce i to i haka ne, ana ra'aituhu muta, ni dai na gan shi a tsirara, ala baɗin mar'atu, kuma yana kan cikin mace, ni dai abin da na gani kenan. Ala baɗin wal mar'atu, ala baɗin mar'ati, wa ra'aitu kiltahuma ko multaziqani, na ga sintaihima, duk su bin da na gansa a haɗe a haɗe. Wa rijlaha ila sawa, ita na kafa ta yi sama, yawa ta yi sama. Wa harakatan ƙauye, na ga kuma motsi mai ƙarfi. Ni dai abin da na gani kenan. Ma ra'aytu shay'an za'ida ala, ni ba ga wani abu daɗi da wannan ba. Ni dai ga abu wannan ai kamar ai ya faɗa an gani ko sai an babba ya tsoro da kaza kaza, ni abin da na gani kenan. Qala Umaru, sai na Umar ya ce innahu la yatima, shaida bata cika ba, shaida bata cika ba, a shaida bata cika ba. Fatarakahu, sai na waje to kuma duk da haka shaida ba ta kai dai yanzu ba za a taba ka ba, amma mu wa'ancan din da wala da a za a musu bulala 80, amma kai ke ka. Kaga dai shaida za a, in dai shari'a za a bi kuma da abin nan. Waje ladar salasa, sai na Umar ya zane uku, allazina atimmu kayfiyata, wanda suka cika kaifiyar da take. Wa mana a shahadatuhu, kuma ya ce har abada ka a karɓi shaidar su, muddata hayati, mutukar rayuwa ta ka a karɓi shaidar su. Idza atau, har ƙarshen rayuwar sai na Umar, idan suka zo wajen sai na Umar, sai na Umar ya ce to wai ku idza tubtum a qabilu sha, idan kuka tuba zan karɓi shaidar ku. Su kuma sai ya za a yi mu tuba da abin da gaskiya ne? Wallahi ba za mu tuba ba. In ka ji mutum yana tuba, ai abin ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kenan. Za mu tuba da abin da gaskiya ne? Haka suka yi har sai na Umar ya rasu. Ya ƙulu da su kuma ce la narju, wallahi ba za mu koma ba, amma ra'ayna qad, abin da muka gani da idanmu, Muka gani dan dai wancan an bashi tsoro, an yi kaza kaza. La narju, wallahi ba za mu koma ba. Amma ra'ayina ga abin da muka gani, huwa kama ra'ayina fa yadda muka gaya ma ɗin nan haka ne, ba zancen tuba. Lakin na Umaru fa'ala haza, sai dai sai na Umar ya aikata wannan radiyallahu anhu, Allah ya shi. La'alla haza aidan, kila wannan yana daga cikin hukumu bil batin, hukunci da boyayyen abu. Kila Allah ya fahimtar da shi wani abu, tunda wannan sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi, sa'idi ne azalan, mai arziki ne na lahira ha abada. Da an ga wani shaƙi ne azalan, to kuma ko ita kuma shari'a kaga ba zancen wannan baɗini ka wannan manzo Allah ne yake hukunci da wannan. To la'allahu alima anna rajula, kila sai na ya san mutumin sa'idu mai arziki ne azalan na lahira, wa ma arada an yarjumahu, bai so ya jefe shi ba faqat. Wannan shine saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya buɗe mar gaibu, Allah ya yi ma izini, fa hukum bima areka Allah, ka yi hukunci da abin da Allah ya nuna. Shari'a kana kallon ta, amma kuma yanzu Allah ya nuna manzo Allah wani abu. To yanzu shi kenan manzo Allah ne mai wannan hukunci. Shi kansa sai na Umar bin radiyallahu yana cewa yanzu manzo Allah ya rasu, shi ya san ga zahiri muna kallo, kuma shi ya san baɗini. Ga mutum ya yi yaƙi, Uzmani ya yaƙi mai ga manzo Allah kuma ya ce dan wuta ne, kuma fi ilan ya mutu dan wutan. Har yanzu ba wanda ya san wannan sai manzo Allah. To yanzu duk mutumin da ya mana kirki mu shine dan aljanna a wajen mu, ji sai na Umar. Duk mutumin da ya mana ba haka ba dan wuta ne mu a wajen mu. To kaga wannan ma'ana hukunci ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suyudi ya yi littafi, ya tattare, ya tara hukunce hukunce manzo Allah da yawa, wanda a take a lokaci guda ya hukunci biyu, ga na sarari ga na ɓoye. Yana daga cikin hukuncinsu Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, lokacin fatu Makkata, dan uwansa Utbatu bin Waqqas ya yi man wasiya kafin ya rasu. Ya yi man wasiya kafin ya rasu, ya ce duk ran da Allah ya shigar da ku Maka, akwai baiwar Zam'ata, yawwa, akwai baiwar Zam'ata. Ita wannan baiwar ta Zam'ata ɗin nan, ɗanta ɗin nan ba ɗan Zam'atu ba ne, ɗana ne. Lokacin kafin musulunci zinar ba, to ya yi fasikanci da ita ta haifi ɗa. To kuma amma a gidan Zam'atun ta haife shi. Shi Zam'atun ya zaci ma ɗansa ne kaza. Ya ce to ba ɗan Zam'atu ba ne, ɗana ne. Idan aka je fato Makka ka zo min da ɗana. Da aka zo fato Makata, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ga wannan yaro ya kama shi. To ɗan uwansa kuma, ɗan uwansa Abdu bin Zam'ata, Abdu bin Zam'ata sai ya ga shi, kai ina maka je da wannan? Sai ce a wannan ɗan ɗan uwana ne. Ce ɗan ɗan uwanka a ina? Wannan ɗan babanmu ne, akan shimfiɗar babanmu aka haife shi, ma'ana a ɗakin babanmu aka haife shi. Ka zo ka ce a ai ɗan uwana ne ya kaza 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 aka haife shi kaza kaza. Ce ka ga kai, wallahi ka bar wannan magana, wallahi ba zan baka shi ba, wannan ƙanina ne. To sai suka kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa na shimfiɗa ne, inda aka haifi ɗa ɗin nan to na nan wajen ne, ko ma me ya faru dai, tunda dai a ɗakin wannan aka haife shi akan shimfiɗa saka ɗa nasa ne. Walil ahir kwarto kuma a je a jefe shi, ɗa na wanda aka haifa a ɗakinsa ne. Walil ahiru alhajaru, kwarto ku a jefe shi, shi ya sha dutse kuma ɗa na wancan ne tunda a ɗakinsa aka haife shi. Duk gaba ki ɗaya. Kai yanzu Abdu riƙe ɗan uwanka, kai ɗan uwanka ba shi da kaza kaza. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya ce ɗan Zam'atu ne, sai kuma manzo Allah ya kalli ɗan, ɗan kuma ya yi kama da Utbatu bin Abi Waqqas, kowa ya gan shi ya san ɗan wancan ne. Sai amma kuma manzo Allah ya ce ɗan Zam'atu ne yanzu. Sai manzo Allah ya ce da matarsa Saudace bintu Zam'atu, wannan matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to ke kuma ihtajibi, ki tsare kanki da shi, kar ki sake ki haɗu da shi, ba ɗan uwanki ba ne, ɗan uwan ɗan babanta ne. An nan shari'a a zahiri ta ce ɗan babanta ne. Ga kuma manzo Allah ya ce ke kuma kar ki sake ki taɓa haɗuwa da shi, ba ɗan uwanki ba ne. Kuma ita kuma ƴar Zam'atun ce. Da duk gaba ke. Kaga yanzu ga hukunci biyu, na zahiri da na baɗi. To da mutum ya zo Ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halaka. Me ya halaka ka? Yace ya sadu da iyalinsa da rana a azumi. Sai manzo Allah sa je kai azumi 60, in an sha ruwa ka yi azumi 60. Aka sha ruwa ya azumi 60. Ya zo ya ce da manzo Allah na gama. Ka gama me? Yace 60. 60 ta me? Yace ani ne mai azumin nan da aka yi kaza kaza. Yace oh, ko ma ka je ka ƙara wata 60. Ya ƙara, ya dawo, na gama. Ka gama me? Ni ne mai azumin nan kaza kaza, kuma ka ƙara 60. Kila a na uku, kila a na huɗu, ko ma ta huɗu sai ya mutu. Aka ya Rasulullah, mutumin nan mai azumin nan da ya yi kaza kaza ya mutu. Ya ce ya mutu bai rama Ramadana ba, sai ya biya a wuta. Yanzu wannan shaƙi ne asalin, dan wuta ne tun azal. Jiba azumuka wajen Allah, ka kiyaye mu Allah ka sa masu arziki ne duniya da lahira, da lahira a wajenka. Yanzu azumi wajen 60 60 60 sau huɗu, ga Ramadanan an yi ga kaza, amma kuma sai ya rama a wuta. Tunda dai ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, amma dai sai ya dan taɓa wutan nan duk gaba ki ɗaya. Saboda sai ga wani ya zo kuma ya faɗi irin wannan, kuma ingantattun ruwa yadda aka rawaito shi ma na halaka, me ya halaka ka? Shi ya sa da iyalinsa, matarsa da rana a Ramadana. Kana da baiwa ka yanta? Kana da baiwa ka yanta? Ya Rasulullahi, ba da kowa, ina nake da wata baiwa. Kana da halin ciyar da miskini 60? Kana da halin yin Ramadana 60? Yace ya Rasulullahi, ta ina bala'in ya zo min ne ba ta wajen azumi ba, ni da na kasa 30, kuma ni zan je in kama wata 60, in je in kuma taɓowa maza. To kana da abin da zaka ciyar da miskini su ce tsakanin duwatsun Madina ɗin, wallahi ba talaka iri na ya rasu, wallahi ba da komai. Na ce to zauna, to zauna. Yana ya zauna, sai aka kawo manzalla sadakar buhun dabino, sadaka buhun dabino ƙato, buhun rigiza da muke cewa, ƙaton buhu na dabino. Sai kai na wanda ya sa da iyalan nasa da rana, shi gani ya Rasulullah, ka abu kaman wasa, gani ya Rasul. Ce to ɗauki ka je ka ciyar da mutum 60, je ka raba wa almajirai 60. Ya taitaya, ya kinkima, ya ɗauka, ya ce wallahi gida zan yi, babu da ko komai, babu da shi a gida, a ce je in ba a talaka, wallahi gida zan yi. Kuma annabi ya murmushi har muka ga fiƙoƙinsa. Malamai to wannan dai mai arziki ne a Allah, manzo Allah ya san dai kuma wani bawan Allah ne kuma dai da raba ce ta fada. Kaga dai ga wannan hukunci, in wannan gaskiya ne wancan ba, in wancan wannan ba. To kowa kila wai akan in Allah ya shi annabi ko magajin a to sai na wani kuma mu ce ya gada yanzu shi dai ya radiyallahu anhu, shari'a ne ya hankula kaza kaza. Eh to shari'a ne a hankula. Ka gani ga wannan, ga shi kuma wancan shi ma wanda ya zo ya faɗi irin wannan, ya yi laifi kaza, aka yi ma hukunci. Shi ma wani ya zo ya faɗa, manzo Allah ya yi shiru ya ƙyale shi kawai har sai da aka yi sallar la'asar da shi. Sannan ya tsura ya rasu, na ce ka tsaya min da hukuncin Allah. Yace me ya fa? Yace ai na da kamar na ga da kai muka yi sallah yanzu. Yace yayi kai na yi sallah ta wanke ma komai. Sallallahu alaihi wasallam, ai sallah ta wanke komai. To kaga wannan ne suke cewa hukuncin zahiri da hukuncin baɗini. Zahiri dai ga wanda aka yi hukunci daidai shari'a daidai laifi. Baɗini kuma wannan dai an ga dai wani sassauƙi da aka masa, kila mai shari'a ya fahimci wani abu. Kila mai shari'a ya fahimci wani abu. Yanzu hukuma ce ta wannan ai ta shiga uku. Yan adawa sun fara ja an saba littafin Allah, an yi kaza, an yi kaza. To yanzu ga Mugiratu ɗin nan duk shaidu sun ta, amma tsoron na hudun nan sai na Umar ya kaurara masa har sai da dai ya waske na hudun nan Allah ya jefar da. To kuma haka shari'a ta koya, a jefar da haddi iya ƙarfi, ba wai nufi a ta kakkashe mutane ba. Wannan kuma ba wai an ce a yi laifin ba ne, ba wai an ce a yi laifin ba ne. Allah ya buɗa kowa, Allah ya hore kowa ya iyali ko kaza kaza, ba wai an ce a yi laifin ba ne. To ina? Ame. Fatiha da salatul fatiha. Kamar uku da nawa ne? Yau ni uku nake gani. Wala uku nake gani. In kuma ne yanzu sai wancan tsinken agogon ya dawo. Wala ƙarfe 3 nake gani. Ya yi azumin bana da ko azumi.